Uwa masu bibiyan mu ta wannan kafa mai albarka ta Isha FM a duk rana irin ta yau, wato Lahadi kenan, cikin karatunmu na littattafai guda biyu, littafin Al'uqudud Durriya da kuma littafin Jawahirul Ma'ani, wanda muke gabatarwa duk mako mako. A yau muna yammaci na Litinin, 4 ga watan Rabi'un Thani, hijira 1446 daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan 10 a shekara ta 2024 miladiya. Yau insha Allah za mu darasi na 19 a karatunmu na littafin Al'uqudud Durriya. Har yanzu dai muna ƙarƙashin matashiya wacce Ibn Abdulhadi ya sa mata suna da Musannafatu Sheikh, ma'ana littattafan Ibn Taymiyya, Allah ya ji kansa da rahama, wanda suka watsu a duniyar ilimi kuma ake ci gaba da amfana da su. To a makon da ya gabata mun tike a daidai inda ya ce wa fi qawlihi sawmukum yawma tasumuna wa fi ma idza gumma hilalu ramadana lailata 30 hal yajibu as-sawmu am la. Mun tsaya a daidai wannan gaba, ma'ana cikin littattafan da Ibn Taymiyya yayi akwai sharhi na irin waɗannan hadisai. To sai Ibn Abdulhadi ya ce wa jawabun fil ijaza, a wata nuskar walahu jawabun fil ijazati. Ibn Taymiyya yana da littafi mai suna Jawabun fil ijaza, fil ijara kai fil ijara. Sai ce halil ma'qudu alaihi tahayyul aini wa salahuha, a wata nuskar wa salahiyatuha. Shin ijara shine kwadago, contract? Shin abin da ake kulla contract a kansa shine kintsuwar ainihin abin da ake kulla contract ɗin a kansa da gyattuwarsa, linaf'il musta'jiri, dan amfanin shi wanda ya ɗauki contract ɗin ko kuma wanda ya ɗauki ɗan kwadagon? Wa hal ma ya haduthu fil aini ala mulkihi? Shin kuma duk abin da ya faru akan ainihin abin da ake yin kwadagon a kansa yana komawa ne zuwa ga mamallakin? Wa hal hiya ala wifqal qiyasi? Kuma shin hakan ya dace da ƙiyasi? Wannan duk kalmar da muka karanta ɗin nan ko wannan maganar da muka karanta mai tsawo topic ne na littafi. Sannan ya ce walahu qa'ida, Ibn Taymiyya yana da littafi mai suna Qa'ida fi anna ma kana da'iyan ila al-furqa wal ikhtilafi yajibu an-nahyu an, cewa duk abin da zai kirayi mutane zuwa ga rarrabuwar kai da saɓani to dole a hana shi. Shi wannan littafi yana cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 1, shafi na 12 zuwa shafi na 17. To sannan walahu jawabun fit tasmiyati alal wudu. Ibn Taymiyya yana da littafi mai suna Jawabun fit tasmiyati alal wudu, amsa game da bismillah a yayin alwala. Wa qawaidun fi sibaqil khayl wa ramyil nubashi. Kuma Ibn Taymiyya yana da littafi mai suna Qawaid, ka'idoji, fi sibaqil khayli, dangane da tseren doki, wa ramyun nibashi, da kuma jifa da kibiya. Alhamdulillah. Alaikum alaikum. Yace wa qawaidun wa ajubatun fi niyyati fi sala. Kuma Ibn Taymiyya yana da littafi mai suna Qawaid wa ajuba fi niyyati fi sala, game da niyya a sallah, wa ghairi zalika min al ibadat, da ma wani haka na sauran ibadoji. Shi ma wannan littafi yana cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 22, shafi na 217 zuwa shafi na 258. Sannan wa ajubatun fi salati ba'd ashabil madahib khalfa ba'd. Ibn Taymiyya yana da littafi mai suna Ajuba, amsoshi, fi salati ba'd ashabil madahib, dangane da sallar wasu daga cikin ma'abuta mazhabobi, khalfa ba'd, bayan wasu, wa annahu ja'izun, kuma yin hakan ya halatta, ma'ana dan Malikiya ya bi dan Shafi'iya ko dan Shafi'iya ya bi dan Hanafiya. Wannan littafin shi ma yana cikin Majmu Jami'ul Masaili al-Khamisa, juz'i na 5, shafi na 269 zuwa na 279. Sai dai an sa masa suna a can al-mas'ala al-khilafiyya fi salati khalf al-malikiyya. To sannan Ibn Taymiyyah har yanzu yana da littafi mai suna Jawabun fi man tafaqqaha ala madhhabin, amsa ga wanda ya fahimci fiqhu ko ya karanci fiqhu na wata mazhaba, thumma yajidu hadithan sahihan bi khilafi mazhabihi. To sannan kuma daga baya ya ci karo da hadisi ingantacce wanda ya saba wannan mazhabar tasa da ya karanci fiqhu kuma yake gina hukunci a kai. To sannan wannan littafi har ila yau yana cikin littafin Jami'ul Masaili Athamina. To sannan kuma har ila yau A ciki ya zo a cikin littafin Majmu'ul Fatawa, ma'ana an sanya shi cikin bugu na Majmu'ul Fatawa a juz'i na 20 shafi na 210 zuwa na 230. To sannan Ibn Taymiyya wa jawabun fi man yaqulu ana madhhabiyyun ghairu muwafiqin lil arba'a, yana da littafi mai suna jawabun amsa fi man, a wata nusukar man jawabu man yaqulu, amsar wanda yake cewa ana mazhabiyun, ni mai bin mazhaba ne, gairu muwafiqin lil arba'a, kuma mazhabar wacce bata dace da wa'ancan guda hudun ba, ma'ana a Malikiya, Hanafiya, Shafi'iyya, Hanabila. Wa jawabun, kuma Ibn Taymiyya yana da littafi mai suna jawab, shi kuma fi man, a wata nuskar liman yaqulu man la shaykha lahu fa shaykhuhu shaytanu, amsa ga wannan hadisi da ake yadawa na ƙarya cewa wai duk wanda bai da shehi to shaiɗan ne shehinsa. To Ibn Taymiyya ya ba da amsa game da wannan. Wa jawabun, kuma yana da littafi mai suna jawab amsa shi ma fil makhluqati mimma zani hal lahu ay yatazawwaja biha, ma'ana mutumin da ya zina da mace sai ya mata ciki ta haifi kuma ya mace, shin zai iya auren wannan ya macen? Shi ma Ibn Taymiyya ya ba da amsa game da wannan a cikin littafi guda. Wa jawabun fi salati raka'ataini jalisan ba'da al-witri. Sannan Ibn Taymiyya yana da littafi mai suna jawabun amsa fi salati raka'ataini, dangane da yin sallah raka'a biyu jalisan a zaune ba'da al-witri, bayan an yi wutri. Shi ma wannan littafi an sa shi a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 23 shafi na 92 zuwa na 98. Wa jawabun fil qunuti fi subhi wal witri. Hakanan Ibn Taymiyya yana da littafi mai suna jawabun amsa fil qunuti, game da alqunuti fi subhi a sallah asuba wal witri da kuma a wutri. Shi ma wannan littafi yana cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 23 shafi na 98 zuwa na 116. Wa jawabun anil murazaqa wa ma yaf'alunahu min al-a'mal. Kuma Ibn Taymiyya yana da littafi mai suna jawabun anil murazaqa, amsa game da neman arziki tsakanin mutum biyu, wa ma yaf'alunahu min al-a'mali, da abin da mutane suke aiwatarwa na ayyuka, warradda alaihim, da kuma mai da martani gare su, fi ma akhta'u fihi, cikin abubuwan da suke yi na kuskure game da haka. Shi ma wannan littafi yana cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 23 shafi na 351 zuwa na 356. Wa qa'idatun fil hammami wal iktisal. Ibn Taymiyya yana da littafi mai suna qa'idatun fil hammami wal iktisal, ƙa'ida game da ɗakin wanka da kuma yin wankan. Wa qa'idatun fi salati bainal adhanaini yawm al-jum'a. Kuma yana da littafi mai suna ƙa'ida fi salati, game da yin sallah bainal adhanaini, tsakanin kiran sallah guda biyu ɗin nan, yawm al-juma'a, a ranar Juma'a. Shi ma wannan littafi yana cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 12 shafi na 188 zuwa na 196. To sannan wa jawabun fi qawlihi khairul quburi ad-dawarisu, da kuma amsa game da hadisin da ake cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fiyayyin kaburbura su ne wanda suka baje, ma'ana aka daina gane su, wanda wannan hadisi hadisi ne na ƙarya, bai da inganci, kamar yadda al-Imam al-Ajluni ya faɗa cikin Kashful Khafa juz'i na 1 shafi na 477, ya ce hadha mashhurun alal alsinati, wannan zance ya shahara akan harasan mutane. Sai ya ce wa laysa ma'anahu bi zahirihi sahihan, kuma ma'anarsa a zahiri ba ingantacciya bace. Fa innahu yusannu ay yuj'ala alal qabri alamatun li yu'rafa fayuzara, domin ya tabbata sunna ne a sanya wata alama akan kabari wacce za a rinka gane shi da ita dan a rinka kai masa ziyara, matuƙar ba ta yi kama da ta kafirai ba, ma'ana ba irin abin da shari'a ta hana ba, kamar rubutu ko siminti ko gini ko makamancin haka, domin manzo Allah ya hana waɗannan. To amma annabi yakan sa azara ko ya sa marmara ko dai wani dutse wanda zai rinka gane kabari da shi. To sannan wa jawabun fi nasraniyatin matat wa fi batniha waladun min muslimin. Kuma Ibn Taymiyya yana da littafi mai suna jawabun amsa fi nasraniyatin, game da kiristar da matar ta mutu, wa fi batniha, kuma a cikinta, waladun min muslimin, tana ɗauke da ciki na musulmi. To ya za a yi? Shin za a yi mata sallah ko ba za a yi mata sallah ba? Za a yi mata sallah saboda kafira ce, saboda akwai ɗan musulmi a cikin ta ko kuwa? To Ibn Taymiyya ya tattauna wannan.
Wa jawabun fi mar'atin muslimatin matat wa fi batniha idh dhaka waladun hayyun mutaharrikun, da kuma littafi mai suna jawabun amsa fi mar'atin muslimatin, game da mata musulma matar da ta mutu, wa fi batniha, kuma a cikin ta, idh dhaka, lokacin da ta mutu, waladun, akwai ɗa, hayyun, rayayye, mutaharrikun, kuma mai motsi, to ya za a yi da shi? Wa jawabun mabsutun fi sajjada. Ibn Taymiyya yana da littafi mai suna jawabun mabsutun fi sajjada, amsa shimfiɗaɗɗiya game da dadduma, a wata nusuhar fi sajjadat, game da daddumomi, allati tufrashu, wanda ake shimfiɗa su, fil masjid, a masallaci, qabla aljum'ati, kafin sallar juma'a, qabla maji'il musalli, tun kafin mai sallah ya zo. Ma'ana irin daddumomin nan da muke gani ana shimfiɗa a masallaci na kama waje. To Ibnu Taymiyya yayi rubutu ya musu littafi guda. Wannan littafin an sa shi a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 22, shafi na 163 zuwa na 192. Wa jawabun fi sa'atil juma'a hal hiya muqaddara bid daraji. To haka nan Ibnu Taymiyya yana da littafi mai suna jawabun amsa fi sa'atil juma'a, game da lokacin nan da annabi ya faɗa wanda ake amsa addu'a a cikin sa ranar juma'a. Sai ce hal hiya muqaddaratun bid daraji, shin lokacin ana gwada shi da sakan na agogo da kewayawar falaki? Wanda kalmar addaraj jam'u daraja ne, wa hiya fi ilmi al-falaki juz'un min 360 juz'an min dawratil falak. A ilimin falaki in aka ce daraja, to shine wani yanki na kaso 360 na kewayen falaki. Da haka kamar ka ce ne sakan ɗin agogo, ta yadda mutane za su gane a yaren zamani. Sannan walahu ajuba, Ibn Taymiyya yana da littafi mai suna ajuba, amsoshi, fil waqfi, game da waqafi, fi munqati'il wasqi wa ghairihi, game da mai tsinkakken tsakiya da waninsa. Ma'ana mas'ala ta waƙafi kamar da muka sani a babun fiqhu. To sannan yake cewa a wannan littafi yana cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 31. To sannan kuma tun daga farkon mujalladin, ma'ana tun daga shafi na 100 zuwa na 180, kuma dukkan mujalladin daga farkonsa har zuwa shafi na 268 duk a cikin masailul waqfi ne Ibn Taymiyya ya tattauna akai. Walahu mas'alatun tusamma alwasita. Sannan Ibn Taymiyya yana da wani littafi mai suna mas'ala tusamma alwasita. Littafi ne mai suna mas'ala, amma ana kiransa har ila da suna alwasitatu. To waɗansu sukan ce alwasitiyatu, wanda wannan kuskure ne. Wasiɗiya daban, wasiɗa daban. Domin wasiɗiya ambatanta ya riga ya gabata a baya a shafi na 87. Wannan kwa littafin mai suna wasita an buga shi a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 1, shafi na 121 zuwa na 138, kuma ana kiransa da suna alwasitatu bainal khalqi wal haqqi. Da haka wani lokaci akan taƙaice a ce wasita, wani lokaci kuma a ce a cika sunan a ce alwasitatu bainal khalqi wal haqqi. Walahu ibtalul kimiyya. Ibn Taymiyya yana da littafi mai suna ibtalul kimiyya, bata kimiyya. Wa mas'alatu shafa'a. Ibn Taymiyya yana da littafi mai suna mas'alatu shafa'a. Wa mas'alatu shahadati bil istifada. Ibn Taymiyya yana da littafi mai suna mas'alatu shahada bil istifada, ma'ana shaida ta dandazon mutane. Wa mas'alatun fil ijazati ala kitabil masabih lil Baghawi. Yana da littafi mai suna mas'alatun fil ijaza akan littafin Imam al-Baghawi. Wa ukhra ala kitabil masabih aidan. Har ila yau yana da wata mas'ala din akan ijaza, ita ma akan littafin dai al-masabih na Bagawi din. Walahu fil ahadithi wa shuruhiha shay'un kathirun jiddan. Ibn Taymiyya dangane da hadisai da sharhohinsu yana da abubuwa masu tarin yawa. Minha, daga ciki, ma bugi da akwai wanda aka buga, wa minha, daga ciki, ma lam yubayyad, akwai wanda ba a buga ba, ma'ana har yanzu rubutun hannu ne. Walau buyyida, Ibn Abdulhadi ya ce da ku an buga su, la balaga mujalladatin adida, da sun kai mujalladai masu tarin yawa. Wa kataba kasiran min musnadil imami Ahmad. Ibn Taymiyya ya rubuta abu mai yawa daga Musnad na Imamu Ahmad na hadisi, wa ghairihi, da mawaninsa, ala abwabil fiqhi, ya kawo shi a tsari na abwabil fiqhiyya. Mai ce babun alwala sai ya kwaso hadisan da suke magana akan alwala daga Musnad sai ya zuba. Babun sallah sai ya kawo hadisan da suke magana akan sallah daga Musnad sai ya zuba. To yayi irin haka da yawa. Walahu mukhtasarun fil kalimi tayyib. Ibn Taymiyya yana da mukhtasar Takaitaccen zance, fil kalimi tayyib, game da daɗaɗan maganganu. Jama'a fihi al-azkara al-musta'mala tarafay an-nahari wa ghairi dhalika. Ya tattara hadisai waɗanda ake amfani da su a gefen wuni, ma'ana safiya da maraice, da ma wani haka. Wannan littafin na alkalimu tayyib an rubuta shi, an buga shi kai bugu da dama, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Wa sharaha hadith Abi Dharr alladhi awwaluhu, Ibn Taymiya yayi sharhin hadisin Abu Dharr wanda farkonsa ya fara da "Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi", ma'ana hadisi kudusi ɗin nan. Kuma wannan sharhin na hadisin "Ya ibadi" an buga shi a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 18, shafi na 136 zuwa na 209. To sannan wa hadith al'amalu bin niyat, kuma yayi sharhin hadisin al'amalu bin niyat, shi ma an buga shi a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 18, shafi na 244 zuwa na 285. Wa haditha ba da al-islamu ghariban, kuma yayi sharhin hadisin ba da al-islamu ghariban, shi ma kuma an sanya shi a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 18, shafi na 291 zuwa na 305. Wa hadisa la yarisul muslimu al-kafira, ko la yarisul muslima al-kafiru, hadisin da yake magana akan musulmi baya gadar kafiri ko kafiri baya gadan musulmi. Shi ma wannan sharhin da Ibn Taymiya yayi wa wannan hadisi, asalin hadisin da Imam al-Bukhari ya fitar da shi da Imam Muslim, hadisin Usama dan Zaidu. To Ibn Taymiya yayi wa wannan hadisi sharhi, kuma littafi ne kacokan mai zaman kansa. To sannan wa hadisar du'a'u alladhi allamahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu an, kuma yayi sharhin hadisin addu'an nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya wa Sayyidina Abubakar as-Siddiq, Allah ya kara masa yadda, wanda yake cewa ya rinka faɗa a cikin sallarsa ko ya rinka addu'a da roƙon Allah da wannan kalmomi a sallah: "Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira", har zuwa ƙarshe. Ibn Rushayyiq a cikin littafin Mu'allafatu Shaykh al-Islami nasa, shafi na 311, ya ce an buga wannan littafi na sharhin hadisin Abubakar wanda Annabi ya koya masa addu'a a cikin Jami'ul Masaili Arrabi'a, juz'i na 4, shafi na 21 zuwa shafi na 69. Wa haditha Jibril, Ibn Taymiya yayi sharhin hadisin Jibrilu fil imani wal Islami, wanda ya magana akan imani da Islam da musulunci. Ghaira kitabil imani, kuma ba shine littafin al-imanu ba da Ibn Taymiya yake da shi, yana da littafi daban sunansa Kitabul Iman. Sannan kuma yayi sharhin hadisi Jibril fil imani wal islam al-mutaqaddam fi mujalladin latif, wanda shi littafin al-imanu ambatansa ya gabata a baya, kuma ya mujalladinsa ba wani babba ba ne ba can. Shi ma an buga shi a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 7, shafi na 461 zuwa shafi na 622. Sannan an rubuta shi, an buga shi shi kadai ba tare da sa shi a cikin Majmu'ul Fatawa ba, da tahqiqin Dr. Ali Az-Zahrani a cikin mujalladi guda, wanda Daru Ibn al-Jauzi suka buga a shekara ta 1423 hijira. Ana kiransa da suna Al-Imanul Awsatu, ko a ce Kitabul Imani. Sannan wa hadisa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, Ibn Taymiya yayi sharhin hadisin la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, ma'ana mai zina baya zina lokacin da yake zina alhalin yana da imani. Sharahahu marratin adida, Ibn Taymiya yau wannan hadisi sharhi sau da dama, ba wai sau ɗaya ba. Kuma an sanya shi wannan sharhin a cikin Jami'ul Masaili al-Khamisa, juz'i na 5, shafi na 239 zuwa shafi na 259 shi ma. To sannan wa hadisal awliya wa hadisa unzila al-Qur'anu ala sab'ati ahrufin. Sannan Ibn Taymiya yayi sharhin hadisin unzila al-Qur'anu ala sab'ati ahrufin, an saukar da Qur'ani bisa ga karin harshe guda bakwai. Sharahahu ghaira marra, Ibn Taymiya yayi sharhin wannan hadisi shi ma ba sau ɗaya ba, shi ma kuma an sanya shi a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 13, shafi na 389 zuwa na 403. Sannan wa hadisan nuzuli, Ibn Taymiya yayi sharhin hadisin nuzul, hadisin da yake nuna Allah madaukakin sarki yana saukowa saukowa da ta dace da shi a ƙarshen dare. Ibn Taymiya ya masa sharhi, sharahahu marratin, shi ma ya masa sharhi sau da dama, kuma an sanya sharhin a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 5, shafi na 321 zuwa na 582.
To sannan an yi tahqiqinsa shi kaɗai, wanda Muhammadul Khamis ya yi masa tahqiqi. To sannan hadith al-awliya, Ibn Taymiyyah ya yi sharhin hadisul awliya allazi rawahu al-Bukhari, wanda Imam al-Bukhari ya rawaito shi, wanda hadisin Abu Huraira ne munfaridan. Ibn Taymiyyah ya yi masa munfaridan bihi, Imam al-Bukhari ya rawaito shi kuma shi kaɗai ya kaɗaita da shi banda Muslim. Hadisin shine man adali waliyan faqad barazani bil muharabati, a ruwayar da Bukhari ya infiradi da ita. Sharahahu marratin, Ibn Taymiyyah ya wannan hadisin sharhi sau da dama. Taratan yus'alu an majmu'iha, wani lokaci ana masa tambaya ne a dunkule game da hadisin. Wa taratan yus'alu an taraddud al-madhkuri fihi, wani lokaci kuma akan yi masa tambaya ne akan sabanin lafuzza na marwaita cikin hadisin. Wa hadisa Hakim ibn Hizam, Ibn Taymiyyah yayi sharhin hadisin Hakimu dan Hizamu, hadisin aslamtu ala aslamta ala ma aslabta min khairin, hadisin da annabi ya ce ka musulunta bisa ga duk aikin da ka gabatar na alkhairi, ma'ana duk abin da kai na alkhairi a rayuwarka kana kafiri, to in ka musulunta ladanka yana nan, Allah Maɗaukakin sarki ba zai tauye maka komai daga shi ba. To shi ma wannan sharhi na wannan hadisi an sa shi a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 11 shafi na 701 zuwa na 702, kuma hadisin yana cikin Sahih Muslim, shine hadisi mai lamba ta 194. Wa hadith ibn Mas'ud fi dar'il hammi, kuma Ibn Taymiyyah yayi sharhin hadisin Ibn Mas'ud wanda yake magana akan ije bakin ciki ko damuwa. Wa hadisa Mu'adh, kuma Ibn Taymiyyah yayi sharhin hadisin Mu'adh dan Jabal, wa qaulan nabi sallallahu alaihi wasallam lahu, da kuma faɗin annabi sallallahu alaihi da ya ga Mu'adh din da ya ce la ta da anna dubra kulli salatin, kada ka bari a bayan kowace sallah ka ce Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika har zuwa ƙarshe. Kuma asalin sharhin wannan hadisi da Ibn Taymiyyah ya tambaya aka yi masa game da hadisin da ma waninsa a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 22 shafi na 492 zuwa shafi na 500 zuwa shafi na 500 ma da huɗu. Wa hadisa Barira, Ibn Taymiyyah yayi sharhin hadisin Barira, wa qaulan nabi sallallahu alaihi wasallam li Aisha, kuma yayi sharhin faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gana na Aisha da ya ce ishtarqi lahumul wala'a, ki sharɗanta musu walittaka, ma'ana ki sayi Barira ki yanta ta kuma ki sharɗanta musu walittaka. To da haka wannan hadisi Ibn Taymiyyah yayi bayani akan sa dalla dalla, har ya ware masa fasali ma a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 29 shafi na 330, shafi na 337 zuwa shafi na 356. To sannan wa hadisa fahajja Adamu Musa, kuma Ibn Taymiyyah yayi sharhin hadisin fahajja Adamu Musa, annabi Adamu ya rinjaye annabi Musa da hujja. Sharahu marratin, shi ma Ibn Taymiyyah yayi wannan hadisi sharhi sau da dama. To sannan wannan sharhi na wannan hadisi shi ma yana cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 8 shafi na 303 zuwa na 336. To sannan wa hadisa la yadribu ahadun fawqa asharati aswatin illa fi haddin min hududillah, ko la yudrabu ahadun, kada wani ya daka ko kada a daki wani sama da bulala 10 sai in dai a haddi ne daga cikin haddodin Allah. Wa hadisa man ju'ila qadiyan faqad dhubiha bighairi sikinin, da hadisin da yake cewa duk wanda aka nada shi alkali to an yanka shi ba da wuka ba. Shi ma wannan hadisin Ibn Taymiyyah yayi masa sharhi, hadisin Abu Huraira wanda Imam Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah duk sun fitar da shi. To sannan wa hadisa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim, da hadisin da ya zo akan salati Ibrahimi, shi ma Ibn Taymiyyah yayi masa sharhi. Ibn Rushayyiq a cikin Mu'allafatu Shaykh al-Islam shafi na 306 ya ce risalatun fi qawlihi kama sallaita ala Ibrahim. Ibn Taymiyyah ya rubuta risala game da faɗin Allah kama game faɗin manzo Allah kama sallaita ala Ibrahim. Wa fi anna al-mushabbaha bihi a'la min al-mushabbahi, da kuma bayanin cewa mushabbahun bihi a nan yafi mushabbahu. Wa huwa fi Majmu'il Fatawa, kuma wannan sharhi na wannan hadisi shi ma yana cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 22 shafi na 454 zuwa na 467. To sannan Ibn Taymiyyah wa sharaha ahaditha kathira ghaira ma dhukira, yayi sharhin hadisai masu yawa banda waɗanda muka ambata. Wa sharaha ma ruwiya an Umara, har yayi sharhin wasu daga cikin athar na sahabbai, maganganun sahabbai ma, Kamar maganar Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, wanda aka rawaito gare shi annahu qala, cewa ya ce: ni'mal abdu Suhaibun, madalla da bawan ƙwarai Suhaibu. A wata nuskar ni'imar rajulu Suhaibun, madalla da mutum na ƙwarai Suhaibu Rumi ibn Sinan kenan. Law lam yakhafillaha lam ya'sihi, ko da bai ji tsoron Allah ba, ba zai saba masa ba. Wa takallama ala law, Ibn Taymiyya ya tsawaita magana akan kalmar law ɗin nan me take nufi. Kuma wannan hadisi ko asar na Sayyidina Umar da Ibn Taymiyya ya masa sharhi an sa shi a cikin Jami'ul Masail Thalitha, juz'i na 3, shafi na 313 zuwa na 320. To sannan wa sharha qawla Ali radiyallahu anhu, Ibn Taymiyya yayi sharhin magana Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, da ya ce la yarjuwanna ahadun illa rabbahu, kada wani daga cikin ku ya sa tsammani na samun wani abu a wajen wani in ba ubangijinsa ba, wala ya khafanna illa dhanbahu, kuma kada ya ji tsoron komai in ba zunubansa ba. Wannan sharhi na wannan magana ta Sayyidina Ali ta Ibn Taymiyya tana nan a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 8, shafi na 161 zuwa na 180. To saboda lokaci za mu tsaya a nan, mun zo gaba, insha Allah za mu dakata a nan, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu darasi na gaba cikin wannan littafi na Al'uqudud Durriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A karatunmu na littafin Jawahirul Ma'ani, in masu bibiya ba su manta ba, mun kwana cikin ƙa'ida wadda Sheikh Harazimi ya ce akwai wata ƙa'ida, yana hakaito maganganun Sha'arani tun daga farkon muƙaddima har ya zo inda ya ce zai yi wata ƙa'ida wacce ƙa'idar za ta zama kamar shimfiɗa ne ga duk wanda zai karanta littafin Jawahirul Ma'ani, domin za ta taimaka masa wajen fahimtar abubuwa da yawa, musamman abin da ya shafi ilimin haƙiƙa. To mun tsaya a darasinmu na ƙarshe inda yake cewa falam yabqa li ghairi al-haqqi fi qalbihi qadarun lamma adraka bi aini basiratihi ma adraka min haqiqati rutubatihi. To sai ke cewa famin tamami fa'idatil qa'idati, yana daga cikar fa'ida ta sanin wannan ƙa'ida, at-tanbihu, faɗakarwa, ala dabidin, bisa ga mai rarrabewa, fi ma'arifati rutabi, wajen sanin abin da ake kira da rutab, matakai. Yace wa zalika bi an ta'lama, hakan kuwa zai yiwu ne ta hanyar kasan annal qa'idata, cewa ita ƙa'idan nan inda a'immati ulama'i tahqiqi, a wajen shugabannin malaman ilimin haƙiƙa, anna kulla mawjudin, cewa duk wani samamman abu, lahu zatun, yana da zati, wa martabatun, kuma yana da abin da ake kira da suna martaba. Wali martabatihi, kuma ita martabar tasa tana da ahkamun, hukunce-hukunce, ta zaharu fi wujudihi, wacce take bayyana a cikin samuwarsa, almuta'ayyini, mai ayyanuwa, li haqiqatihi thabitati, ga haƙiƙan nan tasa tabbatacciya. Fasamma, a wata nusukar wato samma, ana kiran athara tilkal ahkami, guraben wannan hukunce-hukunce, fi zati sahibiha, a zatin ma'abocinta, ana kiransu da ahwalan, halaye. An gane ko? Wal martabatu, ita martaba ɗin nan, sai ce ibaratun, bayani ne, an haƙiƙati kulli shay'in, game da haƙiƙar komai. Ma'ana in an ce martaba to bayanin haƙiƙar komai. La min haisu tajarrudiha, ba a tsirararta ba, bal min haisu ma'quliyati nisbatiha aljami'a bainaha wa bainal wujudi almudhhiri laha. A'a, ta hanyar ƙulluwar dangantakarta wacce ta haɗa tsakaninta da samuwar nan mai bayyanar da ita, wal haƙa'iƙi, da haƙiƙoƙin nan, attabi'a laha, masu biye mata. Sai ce li'anna ba'd al haqa'iqi, domin wasu daga cikin haƙiƙoƙi, tabi'un li ba'd, suna bibiyar wasu ne. Wattabi'atu, ita mai bibiya, ahwalun, halaye halaye ne, lil matbu'ati, na wacce take bi. Wasifatun, sannan sifofi ne, wa lawazimun, da lazimai. Sai ce wa zalika, hakan kuwa, li'annal mawjudati, domin sababbin abubuwa, laysat bi amrin za'idin, ba wani abu ba ne mai ƙaruwa, ala haqa'iqin mukhtalifatin, bisa ga haƙiƙoƙi mabambanta, zaharar, wanda suka bayyana, bi wujudin wahidin, ta samuwa guda ɗaya.
Ta'ayyana, wanda ya ayyanu, wa ta'addada, kuma ya kakkasu. Abinda wannan yake nunawa shine wai asalin komai abu ɗaya ne, ko da kaga ya bambanta, ko da kaga ya kakkasu, abinda ake nufi komai asalinsa shine Allah. Ko da kaga abu ya kakkasu, misali mutane sun yawaita, to ai dai asalinsu ɗaya ne. To da haka in za a mai da su zuwa ga asalinsu, kaga kamar ka ce kenan Allah ne, wal iyazu billah. Fi maratibiha, hakanan ko da sun kakkasu a wajen martabobinsu, wa bi hasabiha, gwargwadonsu. La annahu, ba wai ana nufin cewa shi idza atubira mujarradan, in an lura da abu shi kadai ba, anil iqtirani, gabaran haɗuwa, bi hadhihi alhaqaiqi, da wannan haƙiƙoƙin ba, ya ta'addadu fi nafsihi, wanda yake ƙididdiguwa, fi nafsihi, a karan kansa. Sai ce walil haqqi ta'ala, ga Allah Maɗaukaki, zatun, shi ma yana da zati, wa martabatun, shi ma yana da martaba. Kamar yadda komai yana da zati kuma komai yana da martaba, to Allah ma yana da zati kuma yana da martaba. Sai ce wa martabatuhu, shi martabar Allah, ibaratun, bayani ne, an ma'aquliyati nisbati kaunihi ilahan, alaƙan nan ta kasantuwarsa Allah abin bauta ko maƙagin halitta. Sai ce wa hadhihi nisbatu, ita wannan dangantaka, min haythu hiya, a karan kanta, musamma, ita ake kira bil uluhiyya, da cewa uluhiyya, ubangijantaka ko cancantar bauta. Sai ce walil haƙi, Allah kuma yana da, min haythu hiya, ta wannan ɓangare, atharun fil ma'aluhina, yana da tasiri da gurbi cikin waɗanda suke yi masa bauta. Wasifatun, kuma yana da sifa lazima wacce take lazima, tusamma, wacce ake kiranta da suna ahkamal uluhiyyati, hukunce hukuncen uluhiyya. Ma'ana Allah yana da tasiri ko yana da gurbi ko yana da wata alama cikin bayinsa. Wa zatuhu, shi kwa zatin Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da buwaya, min haifu tajarrudiha, a shi kaɗai ɗinsa, in an ware shi, an jami'il itibaratil muqayyada, daga dukkanin waɗansu ababen lura iyakantattu, wa adamu ta'alluqiha bi shay'in, kuma ba tare da ya alakantu da wani abu ba, wa ta'alluqun bi shay'in, kuma da alakantuwar da wani abu, biha, da ita, li adamil munasabati, saboda rashin dacewa, la kalama fiha, wannan ba sai an ce komai ba. Sai ce wa min haythu ma'quliyati nisbati ta'alluqiha bil khalqi, amma ta fuskar alakantuwar dangantuwa da ɗamfaruwarsa da halitta, wa ta'alluqihim biha, da kuma ɗamfaruwarsu da shi ko da ita zatin Ubangiji, wa bi hasbi ahwalihim, kuma gwargwadon halayen su bayi, min kaunihim majalihi, dan kasantuwarsu su ne makewayarsa, wa mazahirahu, kuma su ne mabayyanarsa, tambafu ilaiha, a nan ne zatin Allah yake rabuwa, ilaiha, zuwa ga halitta, ko tambafu ilaiha ahwalun, da haka halaye kai sukan ɗamfaru, sukan jinginu, ilaiha, zuwa ga zatin Allah, karrida, kamar sifata ko hali na yarda, wal ghadabi, da hali na fushi, wal ijaba, da amsawa, wal farahi, da farin ciki, wa ghairi zalika, da wani haka, yu'abbaru anha bi shu'uni, wanda wannan a dunkule a ilimin haƙiƙa su ake kira da shu'uni. Da Allah ya ce kulla yawmin huwa fi sha'anin, to wannan shine shu'unin na Ubangiji. Wata rana yana cikin fushi, wata rana yana cikin yadda, wata rana yana cikin amsawa, ko yana cikin farin ciki da sauransu dai. Sai ce wayan bafu ilaiha min haythu atharu martabatiha allati hiya al-uluhiyya fi kulli mu'atharin fihi sifatun. Wayan dafu ilaiha sifatun, kalmar sifatun wanda aka ambata a ƙarshen can shine fa'ilin. Wasu sifofi suna jinginuwa ilaiha, zuwa ga zatin Ubangiji, min haithu atharu martabatiha, ta fuskar tasirin martaban nan tata, allati hiya uluhiyya, wanda shine uluhiyya, ilahantaka, fi kulli mu'assarin fihi, cikin dukkan abin da ta yi tasiri a cikinsa. Ma'ana duk abin da ubangijantakar Allah ta bayyana a cikinsa, to sai kaga wasu sifofi sun bayyana tattare da shi. Tusamma, na Allah kenan. Tusamma, kuma ana kiran waɗannan sifofin a hakamal martabati, ana kiransu da suna hukunce-hukuncen martaba. Sai ce kalqabdi, kamar danƙa, wal basdi, da shimfiɗawa, wal ihya'i, da rayawa, wal imatati, da kashewa, wal qahri, da rinjaye.
Falam yasihha istinadul alami ila al-haqqi, bai inganta ba jinginuwar talikai zuwa ga Allah, min haythu zatuhu, a tsantsagwaran zati, bal min haythu ma'quliyati nisbati kaunihi ilahan, sai dai ta fuskar kasantuwarsa Ubangiji. Ma'ana idan an ce wai bawa Allah ne ko Allah bawa ne, ba ana nufin zatinsu ɗaya ba ne ba, a'a, sai dai ta fuskar aiki na ubangijantaka. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala yakan ari jikin bawa ya gudanar da ayyukansa, shine abin da suke nufi. Ko aiki ko bawa yakan yi abu a matsayin aikin Allah a madadin Allah. Sai ce wa ta'alluqu kaunil haqqi ilahan, fahimtar cewa Allah shine abin bauta, i'tibarun za'idun ala zatihi, wannan ai wata fassara ce mai karuwa akan batun zatin Allah. Wa ta'alluqul alami bil haqqi, sannan ta'aqqulu kai wa ta'aqqulul alami bil haqqi, haka nan hankaltuwa ko kulluwar talikai da Allah, inna ma yasihu bi hadhihi nisba, yana inganta ne ta wannan dangane, li'anna marja'a sa'iril asma'i, domin makomar sauran sunaye, wal maratibi da martabobi, wan nisabi da dangantuwa, ila hadhihi nisba, duk zuwa ga wannan dangantaka ne. Wali annaha, kuma saboda ita wannan dangantaka ta ubangijantaka da ta haɗa Allah da bawa, aslu kulli hukmin, ita ce asalin kowane hukunci. A wata nusukar aslu kulli jismin, ita ce asalin kowane gangan jiki. Ma'ana duk wani gangan jiki ya samo asali ne daga Allah abin mahalicci, abin bauta. Wasmin kuma ita ce asalin kowane suna, wa wasfin kuma ita ce asalin kowace sifa, wa na'atin kuma ita ce asalin kowace kama, wa gairi zalika, da ma wani haka, mimma yastanidu ila alhaqqi subhanahu wa ta'ala, na daga abin da yake jinginuwa zuwa ga Allah mai girma da buwaya. A wata nusukar mimma yusnadu, ba yastanidu ba, na daga abin da ake jinginawa ila alhaqqi, zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da buwaya, wa yudafu, kuma ake jingina shi ilaihi, zuwa gare shi. Walil insani, haka ɗan adam ma yana da zatun, zati, wa martabatun, da martaba. Fa zatul insani, kaga shi zatin ɗan adam, haqiqatuhu, shine haƙiƙarsa, allati hiya ainihu, wacce ita ce tsagwaransa, athabita, tabbatacciya, fi hadarati ilmi rabbih, a halaran nan ta ilimin ubangijinsa, wallati hiya ibaratun an nisbati ma'lumiyyatihi lil haqi, wanda shine bayani na dangantuwar saninsa ga Allah, wa tamayyuzihi fi ilmi rabbih azalan, da kuma bambantuwarsa cikin ilimin ubangijinsa ko waruwarsa cikin ilimin ubangijinsa tun fil azal, ala hasabi muqtada rutubatihi inda rabbih, gwargwadon hukuncin martaban nan tasa a wajen ubangijinsa, wa kaunu rabbihi alimahu mumkinan, kuma da kasantuwar ubangijinsa ya san shi tuntuni a matsayin samamme, wa alima ma qad qada lahu bihi, kuma ya san abin da ya zartan masa. A wata nuskar wa alima ma qad qada bihi lahu, da kuma ya san abin da tuni ya hukunta shi gare shi, wa hakama bihi alaihi, kuma ya zartar masa. Wa ahwalu hadhihi alhaqiqa alinsaniyya, halayen wannan haƙiƙa ta ɗan adantaka, hiya ma ya taqallabu fihi al-insanu, ita ce abin da ɗan adam yake jujjuyawa a ciki, wa yandafu ilaihi, kuma yake jinginuwa gare shi, wa yusafu bihi, kuma ake sifanta shi da shi, min at-tasawwurati, na daga kamanni, wan nasha'ati, da matakai, wan nasha'ati, da farawa, wat tadawurati, da kuma caccanjawar mataki, wa ghairi zalika, da wannan haka, min al-umuri allati zaharat ala wujudihi al-mustafad min al-haqi, na daga al'amuran da suka bayyana bisa ga samuwar sannan wanda aka fa'idantu da shi daga Allah, lima taqarrara min kauni al-adami lil mumkini zatiyan, saboda abin da ya riga ya tabbata tun a baya can an yi bayani na ka'ida kan cewa dukkanin wani samamme a karan kansa to za a iya rasa shi. Wa annal wujuda, kuma samuwa duka, lahu, gare shi, wa annal wujuda, kuma samuwa ga abin da yake fararre, lahu ardun, wani abu ne mai bujurowa a gare shi, ɗarin, kuma mai tafiya. Kalmar lahu ardun, a wata nuskar lahu aridun, mai bujurowa ne gare shi, sannan kuma ɗarin, mai tafiya ne. Yabtaqiru ila mukhassisin, yana buƙatar waje mai keɓance shi, in khassasahu bi turuwin, idan an keɓance shi da aukuwa ta alwujudi, samuwa, wuji da za a same shi.
Wa in khassasahu bil adami, idan kuma ya keɓance shi da rasuwa, wa salbi wujudi, da cire masa samuwa, anhu gaburansa, udima, sai a rasa shi. Sai ce wa martabatuhu, shi martaba ta ɗan adam, ai wa martabatul insani, ita martaba ta ɗan adam, ibaratun, bayani ne, an ubudiyyatihi, game da bautarsa, wa ma'aluhiyatihi, da ibadarsa. Wa ahkamu hadhihi martaba, hukunce-hukuncen wannan martaba, hiya umuru, su ne wasu al'amura, wasu sifatu, da sifofi, almundafatu ilaihi, masu jinginuwa gare shi, min kaunihi abdan, na kasantuwarsa bawa, mumkinan, samamme, wa ma'aluhan, abin bautarwa. Wa min kaunihi aidan mir'atan, kuma ta fuskar kasantuwarsa madubi, wa majallan, kuma sannan mabayyana. Abin da yake nufi a nan madubi, ma'ana shi ɗan adam kamar abu ne wanda idan ka kalle shi kamar yana nuna maka asalinsa, kamar yadda ɗan adam idan ya kalli madubi yana ganin kansa. To wannan wani shakiyanci ne irin na sufanci, kamar Allah yana tajalli a jikin mutane, da haka idan ka gansu kamar shi ka gani, kamar yadda suke faɗa. Fa hadhihi qa'idatun nafisa, ya ce wannan ka'idar ka'ida ce mai tsada, azimatul qadar, mai girman matsayi, jadiratun bi an takuna umda, kuma ta dace ta zamo ginshiki, yurja'u ilaiha, da ake koma zuwa gare ta, fi futiya ilmi ahli tahqiqi, wajen fatawar yan haƙiƙa, law kana lidhalika futiyan, inda a ce ana yin fatawa a irin nan. Wa mizanan, kuma ta zamo ma'auni, yu'rafu bihi qanunul haqqi, wanda za a gane dokoki na Allah da shi, fi kulli rutubatin haqqiyatin, a dukkanin wata mataki na haƙiƙa, au khalqiyatin, ko na haqiyatin na Allah, au khalqiyatin, ko na bayi. Sai ce wa an ya atarifa almuhaqqiquna, kuma ya dace masu tahqiqi su furci, bi uluwi darajatiha, da ɗaukakar matsayin ita wannan ƙa'ida, linafasatiha, saboda tsadarta, wa kasarati fawaidiha, da kuma yawan fa'idodinta, wa mahtawat alaihi min alqawaid, da abin da ta kunsa na ƙa'idodi, wadda wabi, da rarrabewa, al'azima, mai girma, ko al'azimatin naf'i, mai girman amfani, fi hallil mushkilati, wajen warware rikice-rikice, almu'udilati, masu gajiyarwa, wal iltibasi, masu cakuɗewa. Iza raja'a at-talibu lizalika, in dai ɗalibi ya koma musu dan neman haka. Sai ce wa billahi tawfiqu, gaman katari yana ga Allah, wa bihil i'anatu, da shi nake neman taimako, ila sawa'i tariqi, zuwa madaidaicin tafarki. To sai mu tsaya insha Allah a nan saboda lokaci shi ma. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a. Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda muka ce mai jama'a, insha Allah yau karatu takaitaccen karatu ne wanda insha Allah za mu ba ku dama, mutane kadan za ba dama insha Allah, amma ba mu da shi mu tattara kayan mu shi sabon sati insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Bari mu ji kwala na farko insha Allah. Kwala, sai mu gyara. Sai mu gyara kwala. Assalamu alaikum kwala.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Malam Muhammad. Wa alaikum assalam, Malam Muhammad.
Kwala, ba mu ji ka sosai gaskiya, ban san abin da kake.
Assalamu alaikum, Malam Muhammad.
Na'am.
Assalamu alaikum, Malam Muhammad.
Yawwa, yanzu ka dawo.
Kuna lafiya?
Yawwa, alhamdulillah, sunan ka daga nake kiran?
Suna na Zahiru daga ƙasar Cote d'Ivoire.
To, malam, muna jin ka. Malam Zahiri.
Ya, Malam Muhammad, gaisuwa ce zuwa ga malam.
Malam na jin ka insha Allah.
Malam.
Yana son malam tsakani da Allah, ko zuwa dan Allah.
To kai ma Allah ya so ka dan zatinsa, na gode sosai Malam Zahid.
Amin malam, amin malam. Malam, malam, mun gode, mun gode, Allah ya kara basira malam.
Amin, amin, jazakallahu khairan.
Malam Muhammad, gaisuwa ce, an gode, Allah saka da alheri.
Muna godiya, Allah ya yi maka fiye da abin da ka roƙa malam. To bari mu je na gaba, yau ba lokaci sosai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mai magana?
Dr. Idris.
Sunana Idris Ilyasu Idris.
Ala Idris, mun sauke kai wancan sati, mun baka na sati 2 kai magana. Sati da za mu saukar da kai. Doki wani na gaba.
Afuwan.
A'a.
Malam Muhammad, ai wancan satin bai samu shigowa ba, ba mutane sun yi ta tambaya baya nan ba.
Gaskiya gaskiya gaskiya. Ba shi kenan. Wancan sati ba ka shigo ba gaskiya. To muna jin ka cikin minti ɗaya.
To ina babban malamin mu Malam Lawal a fatan alkhairi da kuma addu'a karuwar lafiya da imani da albarka.
Amin Dakta wa iyak.
Da alkhairi.
Amin Dakta wa iyak.
Guje kasancewa babu lokaci, kai Malam Muhammad, Allah ya kara maka lafiya da imani da albarka. Da mu da mu akan ke so kuma yarda da shi. A cikin ɗan gajeren karatun da malam ya mana cikin Jawahirul Ma'ani, malam ya mana ishara zuwa ga wato Allah subhanahu wa ta'ala yakan yi aiki wato irin na bawa kamar yadda su suka ambata a cikin Jawahirul Ma'ani. Ba akwai wasu ƴan ai da suke ƙarfin shafi 127 inda suke ƙoƙarin mukarana tsakanin mala'ika da ɗan adam cewa wane ne ya fi wani. To yayin da suka zo kan maganar ɗan adam sai suke cewa wato fa innal arifina billahi fi hadha al-midani akmalu min al-mala'ika, cewa wato arifi wanda shine mutum a wannan wurin, kuma kafin nan suka ce wa na'ani bil bashari hauna al-arifina billah. Idan suka ce mutum akan wannan ma'auni na auna shi tsakanin mutum da mala'ika, to suna da arifi. Suka ce fa innal arifina billahi fi hadha al-midani, domin shi arifi na Allah subhanahu wa ta'ala a wannan gurbi akmalu min al-mala'ikati, ya ma fi mala'ika cika. Sai suka ce fa innal arifa yatajalla Allah ta'ala alayhi fi zati. Wannan shine muhallin shayi, cewa shi arifi Allah subhanahu wa ta'ala yana tajalli gare shi a cikin zatinsa bi jami'i asma'ihi wa sifatihi, dukkanin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da dukkanin wato ainihin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan tabbatar da abin da malami ambata ne cewa tabbas suna da aƙidar Allah subhanahu wa ta'ala yana tajalli a jikin bayi da dukkanin sifofinsa da kuma dukkanin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka zalika a gurguje idan muka duba shi Jawahir Ma'ani din shafi 183, nan ma sun yi magana makamanciyar wannan, inda suke cewa kan mu khalifatan alillahi fi jami'il mamlakatil ilahiyyati wa bila shuzuzin wa jami'i sifatillahi wa asma'ihi hatta ka'annahu aynuhu. Nan ma muhalli shahid musifan bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi, ke sifantuwa da dukkanin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma dukkanin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala kasance kamar ainihin Allah subhanahu wa ta'ala.
hatta ka'annahu
Da gurabe da dama da suka ishara zuwa ga da za a yi hakikanin waliyi ma da bauta masu za a yi. Kamar yadda nan masu kawo magana ta wato Sheikh Musi inda yake cewa lam kushifa an haqiqatul waliyyi la ubida. Tijani yake kara bayani ya ce li anna awsafahu min awsafi ilahi, sifofin waliyi to sifofin Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala. Da wurin da uki zalika sifar dai shi waliyi yana daga cikin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ne suka yi magana cewa da za a yayi hakikaninsa da to bauta masa za a yi. Sai magana ta biyu da malam ya ambata cewa wato a asalin kowa ya koma Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin Jawahirul Ma'ani ina da shafi na 63 mun manta ba, sun yi ishara zuwa ga haqiqatul muhammadiyya. Haqiqatul muhammadiyya ibara ce da suke abbara ma samuwar wato ainihin halittu, inda suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wani jawhar ne, ma'ana wani haske ne wanda Allah ya bantara daga hasken sa. Suke kawo wani rubabban hadisi wanda babu shi a cikin littattafai da malama suke wato itibari da shi a cikin ilimin hadisi cewa inna Allah qabada qabdatan min nurihi fa qala laha kuni muhammada. Wai Allah ya bantare wani haske daga cikin haskensa, sai ce wannan hasken ya koma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda suka yi ishara a ciki aka samar da shi wannan hasken yana da zulmaniya, yana da nuraniya. Nuraniya a ciki aka samar da rayuka na kutubai da waliyai da annabawa da mursalai da dukkanin mutanen kirki da aljanna. Ita kuma zulmaniyar wannan hasken a nan ne aka samar da shaidanu, aka samar da iblis, aka samar da dukkanin wani abu wanda yake ba a so, har da jahannama da sauransu. To kaga idan kowa Ya koma zuwa asalinsa, to shine kowa zai koma asalin manzo Allah sallama. Shi kuma manzo Allah ya koma asalinsa, sai ya koma asalin Allah. Shine ibarar da suke ambatawa cewa kowa ya koma asalinsa, wanda za mu mun sha ji a cikin waƙoƙi na wato ɗaya daga cikin su, misali kamar Sheikh Rabi'u Usman Baba, a cikin waƙoƙinsa da yake ambatawa, da ka ji na ambata cewa a nan ne ka koma asali naka, ma'ana san da manzo Allah aka miraji da shi sai ya koma asalinsa, ma'ana hasken Allah subhanahu wa ta'ala, suka cakuɗe suka zama abu ɗaya. Dama suna da wannan wato ainihin aqida. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu.
Amin, amin, amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da Malam lafiya.
Amin, amin dakta. Amin dakta, wa iyyakum. Alaikum assalam wa rahmatullah, barakallahu fikum.
Muna godiya malam Dr. Idris. Idris. Mu je na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da wasu na gargaɗa ke kira.
Sunana Ɗanjuma Sule Bazan Fare daga Fari.
To, muna cikin malam da Juma.
To, muna mika godiya ga Allah, muna mika muku godiya. Kai Muhammad, muna roƙon Allah, Allah ya buɗa maka.
Amin.
Allah ya sa maka mizani.
Amin.
Tare da kai.
Muna mika godiyar mu ga malamin mu, babban malamin mu malam. Allah ya sa masa mizani shi.
Amin, amin.
Tambaya nake so, ina son tambaye malam zan fahimta hakan nan. Muna ji cewa an ce Shehu Ibrahim wannan ne na Tijjani.
Halifa.
Muke son mu tambaya. Sun yi zamani ɗaya ne da Tijjani? Shi wannan Shehu Ibrahim. Yin zamani ɗaya da Tijjani ne. Shi ne na ɗaji khalifansa ne ko yaya ne? Muke ji yana na khalifa ne kan Tijjani. Tambayar da muke so mu ji kenan.
To hakika wannan tambayar 'yan Tijjaniya na asali shi ya kamata su amsa wannan tambayar, tunda su suka san kayansu, su suka san gidansu. Amma maganar da zan amsa maka ta farko shine maganar zamani, ba su yi zamani ɗaya ba. Shi Shehu Tijjani an haife shi ne hijira tana da shekara 1550 ko wani abu makamancin haka. Shi ko Shehu ma'ana yau sama da shekara 300 da wani abu da barinsa duniya kenan, ba kaɗan. To amma shi Shehu Ibrahim kwata-kwata barinsa duniya ya yi yawa ya kai shekara 60-70 yanzu. Da haka maganan masu yi zamani bai taso ba, suna da nisa ƙwarai na kusan shekara 200 ba kaɗan. To amma yadda aka yi ya zama kuma halifan Shehu Tijjani, to wannan kuma 'yan Tijjaniya su za su amsa. Wanda na sani wani malamin Tijjaniya ya taɓa gaya min gaba da gaba, baki da baki, cewa a Tijjaniya akwai rigima mai tsanani game da yadda ma da Shehu Ibrahim. Akwai mutanen 'yan leman ne, ina jin ake ce musu ne Tijjaniyar 'yan leman ko wani abu dai makamancin haka, ya gaya min sunan unguwa a Kano da kuma sunan wani gari wanda su ba su yadda da halifancin Shehu Ibrahim ba. Wanda yake gaya min ma har ila yau cewa akwai ɗan uwansa ma wanda suke ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ne, shi ma bai yadda da wannan halifancin nasa ba, kuma shi ma ba Tijjanin ne. Wanda wannan shine sanadiyar da yasa shi Shehu Ibrahim din yayi littafi mai suna Kashiful Ilbasi an faidatil an sahibil faidatil khatimi Abil Abbas ko da wani abu makamancin haka. Littafin yana kusa da ni, Kashiful Ilbas. To ala ayyati hal, wai yayi wannan littafin ne saboda Shehu Tijjani yayi ishara cewa akwai wani da zai zo da faidarsa. To wannan sai ya zama mutane da yawa cikin Tijjanawa sun yi da'awar su ne suka zo da faidar Shehu. To a ƙarshe dai shi Shehu Ibrahim sai ya rubuta wannan littafin mai suna Kashiful Ilbasi. So da haka dai akwai rigingimu da yawa na cikin gida game da halifancin nasa, wanda kuma ko shakka babu mun san ba Shehu Tijjani ne ya naɗa ba tunda ba zamani ɗaya suka yi ba, amma hanyar da aka ba aka zaɓe shi ko aka naɗa shi wannan kuma ba mu sani ba, sai dai su ma'abuta abu sai su fito su bayani dan al'umma ta ji daga bakin su. Ahlu makkata adara bi sha'abiha, kamar yadda Laraba suke faɗa, mutanen Makka sun fi kowa sanin lungunan cikinta. Allah ya sa mu dace.
Na muna godiya da wa. Allah ya saka da.
Mun gode, mun gode.
Amin.
Sai kawai na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Da wasu nan daga na ke kira.
Sunana Jamilu Yusuf daga nan garin Lagos.
Malam Muhammad, hujjarka, Isha FM gidan hujja.
Hujjanka, hujjanka, hujjanka.
Ina muku barka da wannan lokaci. Ina yi wa malam Allah ya sanya alkhairi da albarka.
Amin.
Allah ya sanya mizani.
Amin.
Sannan malam, muna jin daɗin karatu. Allah ya kara ƙarfafan malam. Allah ya kare shi da iyalansa gaba ɗaya.
Amin.
Sannan kuma Allah ya dora masa shi a mizani.
Amin.
Kuma da muke sauraron karatuttuka daban-daban, ba iya wannan ba, Allah ya taimake mu da aiki daidai kuma ya dora mana shi a mizani.
Amin.
Allah ya sanya wa Isha FM albarka. Allah ya ƙara ƙarfafan kamar Muhammad. Dan na ga kuna ta taburza da mutanen. Duk da suna cewa ba ka da musu adalci, amma mu muna ganin ya adalcin abin da ake yi.
Allah ya kyauta.
Saboda tun da aka fara wannan karatu tun ranar farko zuwa yau karatu na 19, babu wani ahalin suna da aka bashi lokaci da dama da ke ba su, amma duk da haka ba sa ganin a wannan alkhairi da ake nuna musu. Dama hawa ake idan a yi jariya kuma a kautar da mutane daga hakikalin fahimtar mai jariya da ke nufi da kuma abin da ta kunsa na munanan abubuwa. Ko dai da muke fahimtar karatu, Allah ya ba mu ikon nisantar duk wani abin da zai nisanta mu da Allah kuma da manzon sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya alkhairi malam, Allah ya sa tashi karatu lafiya.
Gode. Gode. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Na'am, kwala. Assalamu alaikum. To, kun ga insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunanka daga ina ke kira?
Sunana Kabiru Isa daga Kano.
Malam Kabiru, muna jin minti ɗaya.
Malam Muhammad, kafin a ce komai, kafin ya ci gaba da magana, zan ɗan yi wata magana da Allah, afwan. Yanzu wani ɗan uwa ya min magana ta WhatsApp, yake turo min wani abu an rubuta Sheikh Lawal Triumph Backups Community. So ban san da wannan abun ba gaskiya. Eh, ban san da wannan abun ba, da haka ƴan uwa su sani, kamar wani abu ne na ko neman taimako ko na tallafi ko menene. To gaskiya ba mu san wannan ba, ba daga gare mu ba ne, ba mu da masaniya a kansa. Gashi nan ma an ce ana yin magana, to da haka yanzu wanda ya yi magana din ya ce ya yi min magana ta private, sai na duba na gani. So da haka dai ba mu san wannan al'amarin ba gaskiya, ba daga wajen mu ba ne.
A ƙara yin bayani da kyau.
Eh, wani abu aka turo min ya shi, gashi wai an rubuta Sheikh Lawan Triumph Backups Community, kamar dai wani abu ne na neman taimako ko na neman tallafi ko gidauniya. To ba ban san da wannan labarin ba, babu shi a ɓangare na. So da haka mutane su sani, Allah ya sa mu dace. Eh.
Yasa abin da ke nan shine duk wanda zai gan wani abu dangane da sunan malam, cewa wani agaji, wani neman taimako ko wani abu ne banda karatun da ke jin malam na yau da gobe, wani abu ne to malam bai da shi.
To.
Abin da ke nan shine akwai WhatsApp group, ka zuwa saka ka ta jin karatu ya kare, ba maganan wani tallafi. Akwai wani lokacin da wani kuma ya yi ƙoƙari amfani da Isha FM haka. Sa mutane ku yi haƙuri.
Eh, ayi hattara da mutane, ba mu san da wannan ba gaskiya.
To dawa, muna ji ka dawa.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam, sunanka?
Sunana Muhammad Abdullahi. Ina kira da Finland.
To muna ji, minti da yanka.
Ina ma shehi na barka da zuwa.
Barka ka dai.
Allah shi ka kawa.
Amin.
Malam Muhammad, ina son ka gaisuwa ta gurin Sheikh Malam. Ina son shi saboda Allah.
Na amsa maka.
Jazakallahu khairan, kai ma Allah ya so ka dan zatin sa, nagode.
Yawa, na gode. Ya ta kai wato Shehu Ibrahim ai bai ma shekara 50 ba da mutuwa.
To.
Yawwa, tunda zamanin ma ga wani ai yana
1974 5 ne ma ya rasu. Inda kaga mun fito daga gidan ɗariƙa ne, mun san shi sosai.
Gaskiya ne, to ka gani.
Yawa.
Masha Allah.
Ba wani Ya zo ya ba kani, wato ba ƙaramin shirki ya kawo mana ba.
Ba daɗewa ya ba.
Tunda akwai malamai sosai ma wanda suke bin tafarkin sunna wanda Shehu Usman Dan Fodiyo tafarkin shi suke bi. Kamar misali mutanen da suke Zariya, mu mun san akwai gidan malam na iya babban malami ne, kuma shi bai ma haɗin ma da ma Shehu Ibrahim din ba. So
Gaskiya ne wannan, koda 'yan Tijjaniya ba su fito sun faɗa a fili ba, a keɓance akwai wanda da yawa Tijjanawa ba su yarda da shi ba, kamar ko a Kano ina jin Tijjaniyar Madabo ba su karɓe shi ba.
Sai sosai sosai. Kamar Allah ya maka Allah
Amin. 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 Amin.
Shafukan da kake yin karatu duka.
Amin.
Wallahi ma ban ji karatu duka wasu na ji kan ban da lafiya.
Allahu akbar. Barakallahu fik. Ta Allah ya sa mu dace, ai mana addu'a.
Malam Muhammad, Allah ya saka maka da
Amin, amin, amin. Tare da kai Allah ya yi maka.
Wato Malam Muhammad, yana daga cikin wani tallafi da taimako da Allah ya kawo mana cikin wannan karatu, wanda na turo maka wani kilif. Akwai malam da yake kewayawa yanzu wanda wasu suke ce da shi Malam Tamalmatu ko kuma Malam Rigirigi, Malam Usman Kusfa. Wato wani bawan Allah ya kira ni kuma ya yi min maganganun da suka kama hankali na, naga ya kamata ni ma in faɗakar a nan. Wato taimako ne Allah ya kawo mana ga wannan karatun namu na gaske, domin duk abin da muke faɗa suke musu ne, wannan bawan Allah ya zo yake faɗa su a fili, ake ji ake gani. Kuma akwai wani kilif da na turo maka wanda shi da kansa yake faɗa, ya ce in dai mutum yana so ya san ɗariƙar Tijjaniya to ya karanta Jawahirul Ma'ani. Haka ya faɗa, duk mutumin da yake so ya san ɗariƙar Tijjaniya to ya karanta Jawahirul Ma'ani. Daka da wannan kaga in dai maganarsa gaskiya ce, 'yan Tijjaniya sun yarda da ita, sanin Tijjaniya yana da alaƙa da a karanci Jawahirul Ma'ani, ko Jawahirul Ma'ani ginshiki ne wajen sanin Tijjaniya, to ya kamata duk wani ɗan Tijjaniya ya je tsaya a gaban shehinsa ya karantar da shi Jawahirul Ma'ani don ya fahimci Tijjaniyan nan da gaske. A daina ɗauke hankalinku na cewa kar a yi karatun nan ko ba za a yi ba ko ba a yi daidai ba, a fito a karantar da ku kawai don ku san me kuke ciki, me kuke yi. Da haka wannan bawan Allah ana ganin abin da yake yi kamar wasa-wasa ne, kamar wani kwamedi-kwamedi ne, amma taimako ne Allah ya kawo mana a wannan yanayi a lokacin da muke tsaka da wannan karatun. Domin da yawan abubuwan da 'yan Tijjaniya ba za su iya fitowa su ƙaryata ba, shi yana fitowa yana faɗa su, amma su ba za su iya fitowa su faɗe su ba. Shi yasa nakan ga waɗansu daga cikin 'yan uwa suna faɗa wannan shine batijjanan gaske, ba wani kwane-kwane, babu wani ɓoye-ɓoye. So wannan ita ce haƙiƙanin Tijjaniya. Ana tsaka da wannan daga Allah Maɗaukakin sarki ya kawo shahida shahidun min ahliha, ɗan gida yana faɗar yaya gidansu yake. To ya kamata da mu masu karantawa muna neman sani da su wanda suke ciki, mu zo mu kalli wannan abin da wannan mutumin yake yi, kuma mu ɗauki waɗannan littattafan mu rinƙa gwada da maganganunsa, mu rinƙa gani daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Allah ya sa mu dace.
Amin. Bari mu je na gaba insha Allah, amma bari in duba ko na yin saka.
Ni jami'i bin Bashir. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A kola saya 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 to Allah. Saya saya ka kai magana.
Jawahirul Ma'ani. Ka nemi Jawahirul Ma'ani. Ka nemi Jami'i bin Bashir. In dai kana son sanin Tijjaniya.
Ka ji abin da yake faɗa ko?
Ka nemi Jami'i, ka nemi Jawahirul Ma'ani. Ka nemi Jami'i bin Bashir. In dai kana son sanin Tijjaniya. Ka san wane shi Tijjaniya.
Hai mutane ba ku da haƙuri.
A cikin kuma a cikin akwai manya-manyan darajojin Shehu Tijjani. Manya-manyan karatun Tijjani. Ka nemi Jawahirul Ma'ani. Ka nemi Jami'i bin Bashir. In dai kana son sanin Tijjaniya. Ka san wane shi Tijjani.
Iko Allah. Shek.
Na'am.
Blackout wurin ka, ban sani ba, ba mu ganin ka ko dai an samu wani matsala.
To duba, ok, ba kwa gani na. To ni ina ganin ku, amma dai.
To muna jin ka sosai, amma wurin ka ya je dark, ban sani ba ko an sauka dawo.
To a saka da.
Hatta shi Shehu Ibrahim ya tabbatar da wannan magana a cikin littafinsa Jawahirul Rasail, juz'insa na farko, shafi na 32. Za a ga inda Shehu Ibrahim ya sake cewa wa'alamu anni ala sabari sinni, ku sani cewa ni a cikin wato kankana na shekaru na, wa kusurin ilmi, da kuma ƙarancin ilimi na, wa da'fi fi dini, da kuma rauni na a cikin addini, uzitu fillahi haqqa idayati, cewa an cutar da ni a cikin Allah matukan cutarwa, wa ramuni bil kufri, kuma aka jefe ni da kafirci, wa tafsiki, da fasikanci, wa tahlilil harami, da halatta haram, wa qata'ul arhami, da yanke zumunci, wa ifsadu tariqati shaykhi, da kuma bata ɗariƙar Shehu Tijjani, bi idkhali ma laysa fiha, da shigar da abin da yake baya cikin sa, wa iftira'il kadhib ala Allah, wa sihr wal jununi, da kuma wato kirkira wa Allah subhanahu wa ta'ala ƙarya, da kuma sihiri da kuma hauka. Kaga shi kan kanshi ya tabbatar cewa daga cikin ɗariƙa akwai waɗanda suka wato ainihin saba masa a cikin abubuwan da ya kawo. Kuma tabbas ya kawo abubuwa wanda ba sa cikin Tijjaniya na asali, tunda in ka kalli tarbiyya Tijjaniya, kamar da Umar Futi ya kawo, shi tabi'i ne a Tijjaniya, shi ya kawo kwana 40, shi kuma sai Ibrahim ya zo ya rage kwanakin, sun dawo sati 3 ko wani makamancin haka. Wannan abu na farko kenan. Still dai a cikin Jawahir Rasail, amma bai kai minti 2 Malam Muhammad. Haka dai a cikin Jawahir Rasail din an yi masa tambaya cewa ana kalubalantar sa da ya kawo silsilar sa ta ɗari kasa zuwa ga Shehu Ahmad Tijjani, ya ce insha Allah zai yi fayyataccen littafi akan wannan, kuma bai yi ba. Wanda kaga wannan ya saba ma abin da yake tabbatacce a ɗariƙa. Sauran khalifofi a cikin ɗariƙa, misali Umar Futi mai littafin Aremahu Hizbur Rahim, babi guda ya buɗe ya ce Muhammadu Gali, wanda Muhammadu Gali ɗalibin Shehu Tijjani, ya ce ya gaya masa mushafa da cewa shi khalifa ne daga cikin khalifofin Shehu Tijjani, ba daga cikin mukaddamai yake ba. To kaga shi wannan ya samu izini wanda yake keɓantacce daga wajen Shehu, irin abin da ya saba kwaranyuwa tsakanin Shehu Tijjani zuwa ga sauran mabiya. Akan ba su wato ainihin bayani ko dai a rubuce ko kuma wato wani ya gaya ma wani, wani ya gaya ma wani. Amma shi Shehu Ibrahim lokaci ɗaya kawai ya tashi ya ce ya samu faida, ya samu kaza, ya samu kaza, ya samu kaza, har abin da malam ya ambata akwai ɗan uwansa na jini wanda yayansa ne suka wato samu matsala da shi, har kusan akan kusan wani abu mai kama da yaki. Dalilin da ya sa shi Shehu Ibrahim kenan ya bar wato garinsu ya tafi wani wuri ya ci gaba da abubuwan da yake yi har zuwa ya matakin da yake. Kuma ya kamar yadda wannan wazo ya bayar, tabbas a ya rasu ne 1975 a St. Thomas Hospital da yake birnin London. Wannan shi ne tarihin Shehu Ibrahim ya sa ta a ɗari Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi.
Amin. Barakallahu fik ya doktor.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Muhammad. Kana tare da Abdullahi daga Kano.
Malam, muna jin ka, minti ɗaya ya soma.
Ne wa Malam Lawan Triumph barka da dare, ne ma fatan alkhairi.
Barka ka dai, alhamdulillah, jazakallahu khairan.
Kuma muna jin daɗin wannan karatu, duk da muna cikin ƙauye, amma abin yana shiga insha Allah, ana kuma amfana.
Alhamdulillah.
Dan haka malam muna ƙara jin daɗi, muna farin ciki sosai.
To Allah ya ƙara farantawa, Allah ya ƙara farantawa.
To, ya samu matsalar network. Shi ne gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa Muhammad.
Na'am, mai magana.
Sunana Sa'idullah Al-Irkan Nabi daga nan Jaka.
To malam sai kiti da ya so ma muna jin.
Yawwa, akar maka zuwa abin da yasa haka yan Tijjani ba na son ba sa son ayi karatun nan, gaskiya sun yarda da abin da yake cikin littafin su. Akar maka lau.
Na'am, na'am Malam Sa'id.
Malam, yawwa, a cikin Munyatul Murid shafi na 17. Gashi sun kawo suka ce ladal mamati wasu ali ya haduru nabiyuna lahum wa za muftakharu. Idan dan Tijaniya ya zo mutuwa, lokacin da za a wannan za a lokacin tambayar kabari, to lokacin kuma zan Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo cikin kabarin.
Kamar yadda Malam Rigirgi ya faɗa.
Alfahari. Na'am, a cikin Munyatul Murid. Shi ne suke cewa wannan ya su'uhu ma sa akum, duk abin da zai wannan zai bakantawa ɗan Tijaniya rai, to shi zai bakantawa dan Allah sallallahu alaihi wasallam rai. Shi yasa shi ne suke cewa wai wannan kuma laqabul alal anai qad khassasu. Su suna da wani dangane da talikai.
Adkhusisu. Adkhusisu.
Akan wakan Allah ya ƙara lafiya.
Amin. Jazakallahu khairan, mudakala qayyima.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad. Hujjanka hujjanka, ana magana da dan uwa Abdulkadir Hussein.
Na Malam Abdulkadir. Minti da yanka so ma muna ji.
Wasu su ce a yi kuskure larabci, wasu su ce a yi nan kaza ba fassara haka ba haka ba ne, na su ce kaza. To a kwanan nan wannan tamar mutum da ya bayyana, wallahi wannan abubuwan da malamin karanta duk gaba da su ya tabbatar da su.
Yana kan tabbatarwa ma.
Yawwa, har wani yana cikin yana tabbatarwa, yawwa. Kaga wallahi a ahli sunna, wallahi ku gode wa Allah, mu gode Allah, mu gode wa Allah Malam Muhammad. Wallahi kowa ya kama sunna. Wannan tasuniya yaya za a yi addini da wannan tasuniya da Allah. A cikin Jawahir Ma'ani kaka a kwanan da muke duban wato wani abu a cikin Jawahir Ma'ani. Kaga Jawahir Ma'ani babu marji'i kwara ɗaya. Shi kawai ne a cikin littattafan duniya nake gani, nake karantawa na ga babu marji'i a kawo maka hadisi a ce a yi Sahih Bukhari kaza, a yi namba kaza, a yi juz'i kaza, babu shi a Jawahir Ma'ani. A Jawahir Ma'ani ba za a kawo maka aya a yi tafsiri, a yi mai ayan fassara a ce a yi tafsiri kaza, tafsiri kaza za a samu kaza, wallahi a Jawahir Ma'ani ka babu shi. Duk tasuniya ne. Wallahi wanda zai ce wai zai karanta Jawahir Ma'ani ya ji addini da shi, wallahi gobe kiyama shi yana da. Kuma wannan ba wai shi an yi rasuwa ko an yi abu na gashi kwanan nan komai ya fito, komai ya fito, kowa ya gani. Daga ciki ya kawo wani labarin wani yaro. Wallahi na karanta ma wannan magana da Jawahir Ma'ani. Ya kawo magana wani yaro ya ce wai za a bashi tarika, amma da aka duba yaron kaman ba masu riƙe sirri ba ne kaza kaza. Shi yaro ya ce a zai riƙe sirri. Shi ya ce wai saboda ai sun masu riƙe sirri ne. Za a bashi tarikan ya duba Lauhul Mahfuzi ya dubi ilimin da yake so. Na ban shi ba ko kowa ya ji wannan magana.
Eh.
Yawwa, wallahi wannan magana cikin Jawahir Ma'ani, kuma insha Allah sati mai zuwa shi na kawo Jawahir Ma'ani na karanta wannan magana. Amma kawai na so mutane
Lura da wannan magana. Yace za a bashi ya dubi ilimin da yake so a cikin lahul mahfuz. Dan Allah, waye waye isa ya dubi ilimin lahul mahfuz? Wannan magana tabbas wallahi Shehu Tijjani ya kawo shi cikin Jawahir Ma'ani. Yace Shehu Tijjani da kansa shi yana shigowa lahul mahfuz ba. Yayi bankade bankade, yufattishu fihi. Shi Shehu Tijjani yana shigowa lahul mahfuz. Yufattishu fihi, ka haka ya kawo kalma yufattishu fihi. Shi yi bankade bankade ya bibi abin da yake so. Abubuwan masu yi da ba shi gyara ya ajiye su. Lahul mahfuz ba. Da Allah yake cewa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin Imamun mubin, maluma sun fasara, musamman Imam Ibn Kathir ya fasara shi imamun mubin mana lahul mahfuz.
mubin.
Lahul mahfuz ni Allah ya rubuta komai da komai a ciki ba. Amma wai yau da aka samu wani mutum wai shi yana duban lahul mahfuz ya dibi abin da yake so ya yi bankade bankade cikin yufattishu fihi. Kamar yadda mutum zai shiga cikin ofishin shi yana neman abu, ya aje wannan a can, ya nemi wannan can a aje wancan, ya dibi abin da yake so ya doke kuma ya fita. To haka cikin da yake a cikin lahul mahfuz.
Kuma shi Kuma Qur'ani ya nuna lauhul mahfuz ɗin nan ba wanda ke zuwa wajen sa ma sai mala'iku, la yamassuhu illa al-mutahharun.
Allahu akbar.
Imamu Malik ya ce al-mutahharuna ana nufin mala'iku.
Yawwa.
Shine kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun.
La yamassuhu illa al-mutahharun.
Yawwa. Daidai da faɗin Allah, kalla innaha tadhkira faman sha'a zakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara.
Muna godiya malam. Muna godiya malam.
Na gode sosai malam, Allah ya saka da alheri.
Amin. Barakallahu fik. Barakallahu fik.
Alaikum assalam. Sai na gaba. Assalamu alaikum. Lokaci. Assalamu alaikum. To don wani kana line ba ka magana. Mun saukar da kai na gaba. Assalamu alaikum. To shi kenan, yalla inzil. Assalamu alaikum. Na mai magana.
Malam Muhammad, barka da ƙoƙari.
Barka da sunan gargar da ke kira.
Sunana Zayyano daga jihar Kebbi, Najeriya.
Malam Zayyano, mutane sun kai su kwana biyu a tambaya.
Gaskiya ne wani ba wato da yake gaskiya waya na ta dan samu matsala kwana biyu, amma dai daga baya dai kuma ta ɗan gyaru. Tun kwanaki na ma kira rediyo, na san mutane sun yawa, don haka ɗaga kuma da yake mutane sun yawa ban samu magana ba gaskiya.
Ke da barkan ka da dama.
Ina gaida kai Malam Muhammad, ina Malam Muhammad. Amin Malam Muhammad, ina gaida kai, ina gaida malam.
Malam na ji kai insha Allah.
Insha Allah, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. To da yake karatun malami dai tunda na fara aka fara, gaskiyar magana ban cika kira ba, saboda ni na fara bibiya ne da zuciya ɗaya, saboda gaskiya ko ta ina ana neman ta, idan aka gani kuma a ɗauka.
Haka ne.
Kuma a kira tambaya sai a yi tambaya a matsayin mu na ɗalibai.
Haka.
Ba gaskiyar magana ba.
Haka.
A matsayina na ɗan ɗariƙa ko masoyan ɗariƙa, to tun da malam da ya fara karatun na akwai abubuwa da na ƙaru da su da yawa. Akwai kuma waɗanda take da ɗan tambaya mana ya ɗan min ƙarin bayani.
To Allah ya sa na sani.
Shi na haɗa abun a dunkule. Eh, shi sa na haɗa abun a dunkule. Ba gaskiyar magana ba.
To.
Yake malam, lokacin da aka fara karatun ne zuwa yanzu, abu biyu ne kawai nake son in tambaya a kansu malam ya min ƙarin bayani.
Na'am.
Saboda a lokacin da malam ya fara karatu, amma magana da ya yi akan ‘yan malaman ɗariƙa su da yawa, akwai wani karatu da malam ya yi ya ce Ibn Taymiyya su da yawa wani abu yakan shige mai duhu, yana zuwa ya samu wani wuri ko wani masallaci haka, zai je ya alwala ya nemi wata fahimta ne za su iya zo mishi, sannan akan ko hadisi ne haka, ko idan aka ba shi fatawa ko kuma yin zai fatawa wani abu ya shige mai duhu, yana zuwa ya samu wuri keɓantacce masallaci, sannan ya je na tuna, sannan wani abun da ya shige mai duhu sai ya ƙara samun fahimta fiye da yadda ya fahimci abun a baya. To Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, a cikin maganar da ya shafi hakika, malam ya taɓa bayani, saboda duk karatun da malam yake yi gaskiya ba na jin malam sun idan malam suna magana kan hakika, hakika, hakikan nan, to su malam sun ji gaba ɗaya ba su bambanta mana hakikan ba. Ni kuma wani hakikan na gaskiya yana ɗore min kai sosai sosai. To sai kasance wata rana malam ya yi karatu, ake mai magana akan hakikan nan, shi karatun malam sai magana hakika take, sai malam yake cewa eh, hakika akwai na ina tuna akwai na kaman akwai littafi ne malam yake magana, ko akwai kuma na yan Tijjaniya daban, yana da bambanci dai. Malam ya nuna cewa hakikan akwai, ba wai ba, amma akwai bambanci yawa. Akwai na shari'a, akwai hakika na shari'a, amma ba irin na yan Tijjaniya ba. To wurin nan shi ma ya ɗore min kai. To amma a can baya ma ba ma jin kuna magana hakika, sai kuke nuna kamar babu hakikan gaba ɗaya. To amma cikin karatun malam sai ni ce akwai hakika amma na shari'a, ba irin na yan Tijjaniya ba. To shi ma ya ɗan sa ni na su ƙarin bayani, shi ne kawai da ma magana.
Yawa, a taƙaice malam shi ya yi bayani domin.
To da farko wancan magana ta Ibn Abdulhadi da ya kawo, Ibn Taymiyyah yana faɗa cewa wani lokaci idan yana karatu in ya kasa gane wata mas'ala, yakan tsaya ya yi istighfari ko sau 1000 ko sama da 1000 ko ƙasa da 1000, sai ya ji Allah Maɗaukakin sarki ya fahimtar da shi, ya fahimci mas'alar. Wannan mun faɗe shi ƙwarai, magana ce ta Ibn Taymiyyah, kuma Ibn Abdulhadi ya kawo ta a farko farkon karatu kuma mun karanta ta. Abin da wannan yake nunawa shine galibin abin da yake hana ɗan adam fahimta zunubi ne. To kuma yana daga cikin abin da yake wanke ƙwaƙwalwa ya sauƙaƙa wa ɗan adam fahimta shine tuba zuwa ga Allah. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi ishara zuwa ga haka cikin faɗinsa, wadhkur rabbaka idza nasita, ka yi zikiri ka ambaci Ubangijinka idan ka yi mantuwa. Malamai sukan yi istishhadi da wannan wajen fa'idar istighfari wajen wanke tsatsar zuciya da kuma watsake ƙwaƙwalwa da tunani. Kamar yadda kuma mun kawo a lokacin da muke karatun maganar Abdullahi ɗan Abbas, lokacin da ake yawan yi masa tambayoyi da wasu daga cikin magabata irin su Mujahid akan matsalolin rayuwa, sai su ce aje a yi istighfari, aje a yi istighfari. To wannan tabbas ko shakka babu haka ne, Ibn Taymiyyah ya faɗi haka kuma yana yin haka, kuma hakan shine abin da shari'a bata hana ba. Domin ita mantuwa ko rashin fahimta na daga cikin shafa ta shaiɗan da yake wa ɗan adam. To kuma Allah ya ba mu ƙa'ida cewa idan shaiɗan ya shafe mu, mu nemi tsarin Allah, mu nemi gafara Allah da sauransu. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Su waɗanda suke da taƙawa, suke da tsoron Allah, idan wani ɓangare na shaiɗan ya shafe su da wani mummunan abu, tazakkaru, sai su yi tunani, sannan sai su koma cikin hayyacinsu, su yi abin da shari'a ta umarce su da sauransu. To wannan kenan, ban san wani abu da ɗan uwa yake so ya fahimta ba saɓanin wannan, in akwai sai ya daɗa fito da shi fili, in na sani sai in masa bayani. Dangane kuma da maganar haƙiƙa.
Yi magana?
Ya yi magana, bismillah.
Ok, dama abin da nake so in ƙara fahimta nan, in dai na fahimci malam dai cewa da yake a cikin malaman ɗariƙa su da yawa akan ce mana wani malami ya yi istihara ko ya yi wani abu ko ya yi wani abu, ya samu wani abu cikin abin da ya yi, kamar wani abu ya zo mai. Duk da bana son yi magana akan salatin fati gaskiya, saboda ni ma yana da kokonto akan wasu abubuwa, amma dai na fahimci malami akwai wani abin da mutum zai iya yi ya nemi yadda Allah, Allah kuma ya san da shi.
Haka ne, ko shakka babu. Eh haka, amma abubuwan kar su saba wa shari'a. Ɗaya kenan. Na biyu kuma cewa Allah ya masa buɗi ba ana nufin Allah Maɗaukakin sarki buɗi kamar yadda mun tattauna a lokacin shine buɗi na fahimta. Domin in baka manta ba, in dai ka bibiye mu a karatun a lokacin, akwai wani ɗan uwa da ya tattauna da ni akan kalmar fatuhu, fayaftahu alaihi ko fayuftahu alaihi, sai a yi masa buɗi. Buɗi a nan ana nufin Allah ya buɗe masa zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa ya fahimta.
Haka.
Yo, wannan shine abin da Ibn Taymiyyah yake nufi, ba irin fatahi da zaka ji su sufaye suna faɗa ba. Sufai in ya ce maka fatahi, kamar Allah ya keɓance shi da wani abu wanda sauran mutane ba su da shi.
Wanda kuma wannan a shari'ar musulunci baya yiwuwa, musamman a ce ka zo da wani sabon abu wanda annabi bai zo da shi ba, ka ce wai wani wuridi kai Allah ya maka fatahi, babu wannan. Domin wannan da'awar wahayi ne bayan annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce, wanda kuma wannan baya yiwuwa a shari'a. Duk wanda ya da'awar wannan ma kafiri ne a musulunci, domin yayi da'awar domin ya Na'am.
Gane malam. Shi ne na samu dai cewa ma'ana point guda ne kawai da ma nake so, bawa zai yi roƙon Allah wani abu wanda bai sani ba kuma Allah zai iya sanar da shi.
Sosai kuwa, eh, sosai kuwa, eh.
Da ma kawai da ma akan shi kawai.
Eh, Allah yana iya sanar da bawa wani abin da bai sani ba, ko shakka babu, amma ka'idar wannan abin kada ya saba wa shari'ar musulunci, domin in ya saba wa shari'ar musulunci to ba Allah ne ya sanar da shi ba, ya zama waswasin shaiɗan.
Gaskiya ne.
Lokacin.
To sai abu na biyu, maganar menene? Maganar haƙiƙa. Yauwa, to ita kalmar haƙiƙa ɗin muke magana a kanta. Ita kalmar haƙiƙa in ka ganta a littattafan da ba na 'yan ɗariƙa ba, ma'anarta daban da kuma ka ganta a littattafan 'yan ɗariƙa. Shine abin da na faɗa a wancan lokacin.
Eh, to da ma ni abu da na faɗa shi ne ma ba jin malam kuna hituwa da magana hakikan akwai na shari'a daban, akwai wanda kuma ba na shari'a ba.
A'a.
Daga baya ne. To shi yasa kawai da ma na yi magana abin ya ɗan ɗore min kai, shi yasa kawai ni tambaya.
Ai ita kalmar haƙiƙa a shari'a, kalmar haƙiƙa a kalma ma'anarta ce ta luga, ba ta a shari'a haƙiƙa ba ta da wata kalma saɓanin ma'anarta ta lugar larabci, shine tabbacin abu.
Haka.
Eh.
Tabbacin.
Eh, haqiqun ala alla aqula ala Allah illa alhaq. Tabbas ni ba zan faɗi wani abu ba ga Allah in ba gaskiya ba. Haq.
Da tambayan shi hakikan ga a kowane lokacin littattafan ku in hakika ya zo me ake nufi?
Yawwa, ko a sufanci a lokacin da muka yi karatun mun ɗauko littafin mu'jamu sufi, mun faɗi kalmar haƙiƙa a wajen sufaye. Idan sufaye suka ce haƙiƙa, to ga abin da suke nufi da haƙiƙa.
Cikin littafin ku kamar maybe in dai kowane lokacin da Ibn Taymiyyah ya ce hakika me yake nufi, ko kuwa wani littafin da ya ce hakika na sunna me ake nufi?
Yawa, me yake nufi? Gaskiya ne malam Muhammad, na gode da.
Idan aka ce haƙiƙa ana nufin tabbas, shine ma'anarta ta luga. Amma idan aka ce haƙiƙa a wajen sufaye to shine saɓanin shari'a.
Okay.
Shi yasa a wajen sufaye akwai abin da ake kira da ilmul haƙiƙa da ilmul shari'a. Ilimin haƙiƙa da ilimin shari'a.
To, Malam Zayyanu ka
Da ma dai ba na Malam Mahmud, da ma kila ne na san kai ka fahimci ni, da ma kalmar hakikan nan dai in ta fito da ma shi ne kawai ke sa ni ina jin da an ci hakikan nan zai ji kaina ya wani girma yadda ake fassara ta. To amma dai alhamdulillah na fahimci malam, Allah ya sa mu dace.
To amin.
Ina maka fatan alheri Malam Mahmud, kuma ina gaida abokina Abubakar Kaduna. Ina mishi fatan alheri da dukkan jama'a, Allah ya sa mu dace, Allah ya gane da mu gaskiya.
Amin. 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 Barakallahu fik.
Sauran da minti nawa? 10 insha Allah yau za mu yau ku yi haƙuri jama'a. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Malam Muhammad.
Na kuma sunan ku daga nan kira.
Suna Muhammad Adam daga garin Azare, jihar Bauchi.
Kamar da Muna jika.
Eh, farko dai da yake yau ban saurari program duka ba, na zo late.
To shi kenan.
So ba tsokaci da kawai dai gaisuwa da nake so miƙa malam, Ubangiji Allah ya taimake shi da malam Kakis da malam Idris da dukkan wani cikin da gudunmawa a wannan shi ne albarka.
Amin.
Da dukkan ku Allah ya taimaka, Allah ya ba mu gaskiya.
Amin.
Kwamfuta, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam Malam Muhammad.
Na mai magana.
Assalamu alaikum Malam Muhammad.
Na'am, wa alaikum assalam, mai magana.
Sunana Abubakar Abdullahi daga Kaduna. Na muku fatan alheri.
Ah, Malam Masoyinka ya sauka.
Ai wallahi.
Wallahi Malam Ahmad, yau na ji daɗi, farin cikin da nake ji yau baka ji yadda na ji daɗi wallahi, saboda hanya ta fara koya, alhamdulillah. Malam, Allah ya saka muku da alheri. Malam Ahmad, shi ya yi, Allah ya ƙara mata albarka.
Amin.
Ya tsare ta, ya tsare da malam, ya tsare gaban ku da bayan ku da zuri'a Ubangiji Allah ya saka.
Amin. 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 Amin, kai ma haka.
Wallahi malam, sako yana zuwa duk inda yake malam. Waɗanda suke da harshe ne ma suke iya fitowa a wannan kafa, amma malam, waɗanda suke addu'a akan irin waɗannan abubuwa da suka bar wannan tafiya, Allah ya yawa da su wallahi. Saboda haka muna muku fata alheri. Malam Ahmad, tunda abokina ya fito ya yi bayani, kuma bayanin nan ya gamsar da shi, malam kuma ya gamsar da shi, to alhamdulillah, Allah ya ƙara jagora.
Amin.
Ba zan zai ambata lokaci ba yau, dan ni alhamdulillah Malam Ahmad, na gode Allah. Malam yana to wallahi ya faranta mure. Ka san dama na gaya maka Malam Muhammad, shi ai zuciyar a wanke take, zuciyar shi. Kuma na gaya maka duk inda yake kaga abubuwa, kaga abun yana sauƙi, insha Allah Allah zai gane da shi har ya gane da wasu. Insha Allah. Yau wato na muku fata malam, Allah ya saka maka da alkhairi malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin, amin. Jazakallahu khairan.
Mun doki wani kuma saura muna kamar minti 5 insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, dan wasu na gargar na ke kira.
Sunana Abubakar Adamu, ina kira daga jihar Rivers State.
To Malam Abubakar
Cikin garin Port Harcourt.
Minti da yanka ya so muna ji.
Masha Allah. Malam Muhammad, Allah shi alkhairi.
Amin.
Na kira ki fatan alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara buɗi.
Amin.
Allah ya haskaka rayuwarku.
Amin, amin wa iyyakum.
Yadda kuke ƙoƙarin fidda al'umma daga cikin wannan duhu na jahilci, ya Ubangiji Allah ya saka muku da mafi.
Amin, amin, amin dan zatin Allah.
Na gode malam.
Masha Allah, jazakallahu khairan.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Muhammad, suna na Babu daga nan Makkatul Mukarrama.
Yawwa, mutanen mamlaka, muna ji, minti da yanka ya so ba.
To shi kenan, masha Allah. Ina gaida babban malamin mu Allah da wannan namijin ƙoƙari da yake, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin, jazakallahu khairan.
Ya malam, Allah Ubangiji ya sa maka cikin mizani.
Amin.
Ya malam, Allah saka da alkhairi. Muna maka addu'a Allah Ubangiji ya ƙara ma ikhlasi malam da sauran Allah.
Amin. Amin.
Amin ya rab. Amin.
Masha Malam Muhammadu, ni fatan alkhairi ne zan yi.
To shi kenan.
Masha Allah, ba samu karatu yau. Karatun ƙarshe na samu.
Assalam.
Kuma ta ji audio a group ka da.
A zan ji ƙwarai insha Allah. Kuma Malam Muhammadu, akwai wata addu'a da kake bayan an kammala ɗin nan.
To.
Gaskiya Malam Muhammadu, Allah saka maka alkhairi addu'an nan, masha Allah, gaskiya muna jin daɗin addu'a nan da kake mana, Allah saka da alkhairi. Wallahi Malam Muhammad, gaskiya tsakani da Allah addu'an nan wallahi barra masha Allah yana da Malam Muhammad, addu'a wallahi addu'a nan taka masha Allah malam, ka san irin kalmomin da zaka ga Allah wallahi masha Allah, gaskiya na jira addu'an nan.
To shi kenan, Allah ya karɓa muna.
Amin, amin, amin.
Ai ni addu'a nan taka saurara ma nake in zan yi addu'a ni ma in ringa yin irin kalmomin nan da kake, wallahi addu'an nan masha Allah Malam Muhammad, in dai ba a manta ba a ringa sa ma cikin ta.
To Allah ya karɓa muna, muna godiya, Allah ya saka.
Na gode, amin ya rabbal alamin.
Yawwa. Bari mu je kwala na gaba insha Allah. Ikon Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wato saura muna minti kamar 2 ko 3 mu dasa ya isa mutane uku.
Gidan hujja, gidan hujja, gidan hujja.
Hujjan ka, hujjan ka, hujjan ka, hujjan ka.
Hujjan ka ta ƙwace ka.
To, muna jin ka, sunan ka daga nake kira.
Sunana Abubakar Sadiq daga New York.
Malam Abubakar, duniya na sauraron ka cikin minti ɗaya.
Malam, ina muku gaisuwa, ina muku gaisuwa, Allah ya taimaka.
Amin.
Malam, last na yi magana na ce ga wani malami ya fito ya zo ya rage muku aiki. Kuma
Bayan ya rage aikin kuma sai ya kara yana ta buɗe aiki, yana ta buɗe aiki. To kaga yanzu masu tsayawa suna fashin baki kan karatun da kake yi. Kaga sun samu aiki.
A to inda gaske suke ba.
Sai su koma can kuma su yi fashin baki.
Wato wani
Tashi kuma kuskure na.
Wato wani abu da suke so su yi wayo su ɗauki hankalin mutane wanda suke bayyana a social media, sai suka fake da cewa wai ana yi wa sunan sahabban Shehu Tijjani dariya, duk da sun faɗa wani rami na shirka, sun ce wai suna tsoron kada Shehu ya fushi da mu, Shehu mun tuba, Shehu mun tuba. Kaga wannan wani rami ne na bala'i da suka sake jefa kansu a ciki na shirka Allah. To amma abin da ya kamata su gane, abin da ya kamata mutane su fara ƙalubalanta su shine maganganun da Malam Rigirigi Usman Kusufa yake yi. Shin wannan maganganun gaskiya ne ko ƙarya ne? Cewa duk ɗan Tijjaniya da matar da ya aura ya saka da danginsa da meye da meye duk 'yan aljanna ne saboda yana son Shehu Tijjani. Shin wannan magana haka take? Ina dalilinta a shari'a? Magana cewa duk ɗan Tijjaniya a kabari annabi ne yake zuwa ya amsa masa tambaya, ina hujjarta a shari'a? Magana cewa in ɗan Tijjaniya ya mutu baya zama a cikin kabari, duk waɗannan maganganun da yake faɗa da ma wasunsu da yawa, su ya kamata yanzu su zo su ba wa al'umma amsa, ba wai su tsaya su fake da cewa wai ana wa almajiran Shehu Tijjani dariya ba. Ina wani zancen dariya? Ana ga yaƙi kuna ga ƙura. Ai waɗanda suke wancan dariyan galibi waɗansunsu matasa ne kawai waɗanda suke raha da sharholiya, amma ana magana ta ilimi, ku zo ku amsa abin a ilimance. Tunda na ji wani ya fito yana karewa cewa ai wannan nasabobin da yake faɗa, atta gazuti magana ce ta ɗan gari kaza kenan, a ɗan ji magana kaza kenan. To sai ka zo bayan ka gama gaya mana fassarorin ko kuma sunayen da nasaban masu sunayen, to sauran maganganun kuma da yake faɗa su ma sai ka zo ka kare su, ka kawo musu ayoyi da hadisi. Wannan shine abin da al'umma take bin ku bashi, amma ba wai ku fake ku shige cikin rububi kuna cewa wai an yi dariya ba, kuma ku ja baki ku shiru.
Na'am. To.
Malam, banda ma wannan. Ka san 'yan shiya na fitowa su zagi sahabbai, su zagi kowa. Amma baka taɓa jin sun fito me yasa ba?
Tare suke maulidi ma da su.
Eh, amma da aka zo ana kiran sunan sabon dama ka duba wai sahabbai ba ma sai almajirai ba, wai sabon abin nan. Yasa komi manzon Allah na manzon Allah suna
Eh. Kaga dai kalmar sahabbai ba a gaya wa almajiran kowa sai na annabi. Ko da a larabci an ce wane sahabi ne, in dai ba na annabi ba ne sahibin wane, sai ana fassara da almajirinsa ne, ba a cewa sahabinsa. Saboda mutanen musulmi musamman masu magana da yaren Hausa, akwai kalmomin da suna keɓanta su ne ga Allah, suna keɓanta su ga annabi sallallahu alaihi wasallama, ba sa haɗa wani da su a ciki. Kalmar sahabbai ba a gaya wa kowa sai almajiran annabi. Kamar yadda kalmar subhanahu wa ta'ala, mai girma da ɗaukaka, Allah kawai ake gayawa. Kamar mai tsira da aminci, annabi kawai ake gayawa. Kamar kalmar radiyallahu anhu kuma sahabbai kawai ake gayawa. To amma su duk sun zo sun rikirkita abubuwa na addini har ba ka iya gane na annabi da wanda ba na annabi ba. Daman dai mun sha faɗa muna nanatawa, kusan duk abin da aka ce annabi yana yi, to sai kaga a Tijjaniya an ce Shehu Tijjani ma yana yi. Ko aka ce annabi yana da shi, sai an ce Shehu Tijjani ma yana da shi.
Ah, na lokacin ya zai wuce ke da sauran na kallo don Allah. Yau
Wani kuma ya fito, to ba ni minti ɗaya.
Ah, saka uku ina ji.
To na yarda. Malam, wani ya fito ya zo ya ce wai wannan malamin nan ba Buhari na kai shi, Muslim na kai shi, ya haddace duk waɗannan karatu. Kuma shi in ya zamna wurin karatun shi, wayannan dukan yana karantawa a kare ke yi.
To suka
Sai gashi nan cikin karatun da ya fito yana yi, ba ka tabbacin wani hadisi ya fito bakin shi ko wani aya ya fito bakin shi.
To a kawo kilif ɗinsa mana na karatun Buhari da kaɗin.
A to.
Sai mu gani yadda wannan kilif ɗin nasa na maganganun Tijjaniya da tatsuniyoyinsu suke yawo, To ai ya kamata na karatun ma a fito da su su yawo mu gani.
Gaskiya ne malam.
Mun gode, Allah ya saka da Allah ya saka da alkhairi.
Don kenan.
Bari mu ci kwala na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To kwala, kai ne na biyu, doki na ƙarshe, muna jin ka. Sunan ka daga nan ke kira?
A Jamilu Yusuf. Jamilu Yusuf daga Lagos.
To Malam Jamilu Yusuf, muna jin ka.
Ni na sake shigowa saboda ɗazun ina kan titi ne, to shi ya sa ban samu na yi tambaya ta ba sai yanzu Allah.
Ya wuce yau daban ne.
A'a, to Malam Muhammad, kwana biyu na ji shiru a karatuttukan nan fa, 'yan Tijjaniya ba sa haurowa. Ko dai kai ne kake hana su shigowa ne, Malam Muhammad?
Kana da wani da ka gayyato shi, shi so baka dama ka yi magana, ba wanda na hana.
Na, ina da tambaya ne wurin malam.
Allah ya sa na sani.
Tambaya ta, akwai wani malami da wannan da samar matan nan da magana cewa, malam, tambaya ta shine akwai wani dalili ko kuma wani hujja da ya nuna cewa wani yana da matsayin da zai duba ilimi a lauhin mahfuzi a addinance ko kuma babu, saboda wayannan maganganun da muke ji kuma babu wani dogon mutum, yaya matsayin sa a musulunci?
Malam za ka koma da kuma ya an yi maganar lauyi ba kuma ce la ya masu illa mutahharu, shi sa malam ya tuyi bayanin nan, mu je na gaba.
Wannan shi ne tambaya na gaskiya.
To shi ke da malam waya yana so ya ji baki ka malam.
Eh, ba wani dalili a nassi da ya nuna cewa wani yana kallon lauhil mahfuz ya sani. Babu shi. Mala'iku ne kadai, su ma ba kowa ba, sai mala'ikun da Allah ya keɓance, kamar yadda ayoyi suka yi magana cikin suratul waqi'a da suratul a'ama. Allah madaukakin sarki ya ce kalla innaha tazkira faman sha'a zakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. Wannan sufin mukarrama su ne shine lauhil mahfuz. To sannan lauhil mahfuz Allah ya ce bi aidi safara kiramin barara, yana hannun jakadun Ubangiji masu girma kubutattu ko nagartattu, su ne mala'iku. Imamu Malik a cikin Muwaɗɗa ya ce wannan ayar daidai take da ta cikin suratul waqi'a da Allah madaukakin sarki ya ce innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun. Da aka mutahharuna a nan su ne kiramin bar a safara kiramin barara a can cikin suratul a'ma. Sannan kitabin maknun a nan a cikin suratul waqi'a shine abin da ake kira da sufin mutahhara a can a cikin suratul a'ma. Sannan shine gabaki ɗaya kuma a dunkule a cikin suratul buruj da Allah ya ce bal huwa qur'anun majidun fi lauhin mahfuzin. Me yasa ma wai aka kira sunan littafin lauhul mahfuz din da lauhul mahfuz? Ana nufin tsararren waje, tsararren allo wanda ba a zuwa wajen, shine ma'anar mahfuz, abin tsarewa, abin karewa. To idan ya zama kowa zai je ya leƙa ya gano ko har wani ya hau ya bincika, to ina magana tsari kuma? Ai babu ita.
To, dan wa an baka jawabi, za mu doki na ƙarshe, lokacin mu yayi, ko ya haƙuri, yau na daban ne insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To dan wa na ƙarshe insha Allah, sunan ka daga nake kira?
Sunana Ismail Muhammad daga garin Abuja.
Da Malam Ismail Muhammad, muna jin Kaduna na saurara.
Ina maku Malam Muhammad, ina maku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Ina maku fatan Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi da kai da malam. Duk da ni dai ɗalibin malam ne a da lokacin da ina zaune a Kano kafin na dawo Abuja.
To masha Allah, jazakallahu khairan.
Ina gaishe da malam sosai.
Na gode sosai.
Allah ya saka muku da
Amin amin, jazakallahu khairan. Amin.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, shukran.
Ƙara wayewa da al'umma kai sosai, wannan shi muna jin daɗin sa sosai malam.
To Allah ya karɓa mana.
Amma a nan ma muna tare da mutane da su Allah ta dalilin wannan shi sosai, wallahi mutane suna fahimta.
Alhamdulillah.
Saka muku da alkhairi.
Amin amin.
Malami na ne sosai.
Masha Allah tabaraka.
Allah saka muku da alkhairi.
Amin amin, shukran.
To kai ne na ƙarshe insha Allah. Amma shek ya sunan Malam Kaki suna wancan layi, mu ba shi dama ko dai domin wancan sati na ba shi lokaci biyu kuma bai yi
Na'am. Eh, lokaci ya ci kan mana yanzu ne, Malam Muhammad. To amma dai in zai shigo ya minti 1. Kar mu hana shi minti, in zai shiga minti 2 kawai, minti 2 dan Allah ya sauka dan mu tashi.
Ke dai ba ni minti 2, ni na iya aiki nan.
To ba shi dama.
Assalamu alaikum. Kuma ba shi da network ne ya kare. Na gan.
Ya sauka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Kakisu, kai kan sai kuma shi da na doki shawara don mun dasa aya, mun rufe, mun gama komai. Minti ya so.
To ayi haƙuri Malam.
Kuma wancan sati na ba na riga ya baka minti ka wancan sati da ya da sati ka ban san me ke
Malam Muhammad. Malam Muhammad, ai Malam Muhammad, Allah ya saka muku da alkhairi.
A minti 2 ka, Malam Kakisu ya so.
Wato ni ba wani abu da zan ce tunda ban saurari karatu da farko ba sabida na yi baki. Wato Malam Lawan, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Malam Kakisu.
Kuma wallahi malam, abubuwa suna yin kyau sosai.
Alhamdulillah.
Kuma babban abin da dama burin mu shine ɗan uwa musulmi su fahimci me muke kiran su zuwa gare shi.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Mu dai ba ma kira akan wata shaksiya baki ɗayan mu. Wallahi abin da muke kira abu Allah, abu manzon Allah sallallahu alaihi
Sallam, shikenan.
Ba ma kira akan kowa. Mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muke so a yi sau da kafa. Waɗanda suka zo suka ɓata wannan addini, suka zo suka nuna cewa su ɗin daidai suke da annabi. A wani wajen ma suna nuna sun ma haura annabi. To su muke ce wannan abin da suke faɗa ƙarya suke, ba daidai suka yi ba. Ƙarya suke, ba daidai suka yi ba. To malam, kaga babban abin da Allah ya taimake mu, shigowar wannan kutufa ɗin nan ta Malmatu. Wato akwai wani abu da ta Malmatu ya faɗa. Da na yanke wajen sai na tura wani babban shi. Sabida akwai wani karatu da na yi na littafin Shehu Ibrahim fi abin nan Jawahir Rasa'il. Mun yi wani karatu akan da suka yi magana cewa almuhadathatu fi sha'ani shay alqatani, tattaunawa akan sha'anin Shehu Tijjani ya fi duk wani wuri da duk wani zikiri.
Haka ne.
Sai khususan, musamman ma fi Ramadana, a Ramadana.
A cikin Jawahirin Rasail.
Karantawa aka ramakallahu.
Qur'ani.
A Ramadana Qur'ani aka fi karanta.
Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran.
Yawwa, sai ce to tattaunawa akan sha'anin Shehu Tijjani ya fi karatun Alqur'ani.
Ya fi kowane wuridi suka ce duka.
Mutumin nan to kaga ya fi kowane wuri.
Ga wajen nan.
Qur'ani ya shiga. Qur'ani ya shiga.
Minti ɗaya, malaka.
To saboda haka akan a daidai wannan gabar, wallahi babban ba dubu goma
Malam Muhammad, network ya ɗauke, mu ba ma ji.
Wai wai
Ni dai na jin ka malami. Ban sani ba ko malam.
Eh, ni
Daga wajen sa kai.
Yawa, ni yanzu na fara ji.
Malam, kana
Ka tura masa sai ya ce ni.
Yau ba ana ji yanzu.
Eh. Ya sake ɗauke. Na network Ɗin yaƙi kawai ina ganin su sauke mu. Malam ɗan amsa mun wayan nan ya matsa yana ta kira. Ai, ta ɗauke? Ta fita. Ta sauka Malam Ismail. Nan ɗin ma. Ba komai, rabu da shi.
To kaga a nan wajen ya ce malamin Ghana ya yi kuskure, dama malaman Ghana suna da zurfafawa wajen faɗin wasu abubuwa waɗanda ba su kenan ba. To sai gashi wannan malam Tamalmatu ɗin nan shi kuma ba a Ghana yake ba, a Najeriya ne. Sai gashi Tamalmatu ya kawo magana cewa wani ya zo wajen Shehu, ya je wajen Shehu wane ne, yana bayani cewa zunubai sun masa yawa.
Wajen Shehu Tijjani ne.
Cewa ya zo wajen Shehu Tijjani ce zunubai sun masa yawa. Sai ya ce to kada ka sake kai awa ɗaya.
Ya ce kar ka damu da wannan, wannan ba matsala ba ne. Kawai dai yanzu. Kawai dai yanzu. Eh, haka.
Eh, kada ka samu awa ɗaya baka tuna ni ba. Tuna ni ɗin nan da za ka yi na awa ɗaya ya fi ka shekara kana yin wuri.
Malam Kaki su lokacin mu don
Ka duba fa, ya fi ka shekara yana yin wuri. To wannan abubuwan malam shi ne zai baka mamaki.
Rai kuwa.
Na mutanen. Kaga shi wannan gashi na Najeriya ya zo ya faɗa. In baka yarda da malamin Ghana da ya faɗa ba. Wato wannan matsalar nan ta Tijjaniya a karama kasa. Wato su da kansu manyan sun san cewa akwai abubuwan da kwaba ne a cikin su ba sa faɗuwa. To amma kuma abin da suka manta.
Malam Kaki su mun gode yau, yau mun gode, ka yi haƙuri.
Duk lokacin da ka ɗora mutum akan bid'a.
Yau, Malam Kaki.
To yau
Uzuri yau guda biyu ne. Ga nawa.
To ai ina so zan kawo wani nasi na
Wallahi, Malam Kaki, ce kar Yanayi na ma.
arifi. Akwai wani arifi da yake leƙa Lauhul Mahfuz yana yi wa Allah.
Eh, ƙwarai.
Ka san yadda za mu yi. Sai kan line, ban saukar da kai.
Ba matsala, sati mai zuwa
Sai kan line, zan bar ka yi bayani. Ban saukar da kai, amma ni zan kammala da malam musallami malam shi ke ka bayani ka don Allah. Ni ma kana da kuma wani zai bugo wancan line.
Ba matsala malam, ba zai bugo. Inda wanda zai bugo mun tattauna ba matsala ai.
To shi ke da ke dai saya, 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 kaka sauka. Jama'a ku yi haƙuri, yanzu uzurin guda biyu ne, shi yasa Allah ya ba ku haƙuri, amma mun bar malam Kaki su ya kammala shan. Ba da bata lokaci ba, alƙawalin mu mun kara har minti kamar sha nawa kenan, 13.
Haka.
Ba da bata lokaci ba, za mu bari ka bar mu da kalmar ka na ƙarshe insha Allah, shi mu dasa aya.
To da a ƙarshe ina yi wa 'yan uwa nasiha da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake shaida bayinsa da shi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana faɗa, allazina jtanabu ɗaguta an ya'buduha wa anabu ila Allahi lahumul bushra, sai ya ce fa bashir ibad allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab. Ubangiji madaukakin sarki yana shaida bayinsa masu tsayuwa akan tauhidi, masu gujewa shirka, sai ce su ne waɗanda suka nisanci ɗagutu suka ƙisi masa bauta, wa anabu ilallahi suka komo zuwa ga Allah. Irin waɗannan bayi sai Allah ya ce lahumul bushra, Albishir ya tabbata gare su. Fa bashir ibad, kai wa bayina albishir. Kamar an tambayi Allah an ce su waye bayin, sai ya ce allazina yastami'una alqawla, su ne wanda suke kasa kunne su saurari maganganu da kunnen basira. Fayattabi'una ahsanahu, sai su bi mai kyawun, mafi kyawun zance. Sai Allah ya ce ula'ika allazina hadahumullahu, irin waɗannan su Allah ya shirya, wa ula'ika hum ulul alba, waɗannan kuma su ne masu hankali. Da haka ina kiran kaina da ƴan uwa musulmi baki ɗaya mu rinka buɗe kunnen basira muna sauraron komai, kuma sannan mu rinka bin abin da yake na daidai wanda ya dace da littafin Allah da sunnar Manzon Allah da fahimtar magabata na ƙwarai. Wannan shine shiriya, kuma wannan shine aiki da hankali. Allah ya shiryar da mu. Wassalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi.